Nan ba wanda ba shi da aƙidarsa ta siyasa a zuci, kowa yana da tasa. Amma kuma mu a yau sai muka shigo a farar riga. Riga ba wai dan yallaɓai yana da baƙa ba, a'a, duk riga ɗaya muka zo da ita mu ci gaba da faɗakarwa kanmu. Idan shekarun baya muna tatata shekara 20 baya, to yanzu fa ya kamata a ce mun ajiye abubuwa kamar a saida 'yanci, ta'addanci, musamman ga wa'anda ya kamata su ɗauka, saboda shekaru na tafiya kuma ana so a kyautata abin nan na siyasa don yara su ma su zo a ba su dama ɗaura gamar mulkin ɗora. So Bala, bismillah, na yi foundation.
To, mun gode ƙwarai da gaske, amma kafin a buɗe, mu masu masaukin baƙi sai su sa wani mana addu'a.
To, jama'a, salatu annabi 10. Wannan taro za ta tattauna abubuwan za ta tattauna, Allah sa zama alkhairi ga mu ga ƙasa gabaki ɗaya. Karanta Fatiha da Ayatul Kursi. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
To, a gurguje, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Tawaga ce daga ƙungiya mai zaman kanta da ake kira Network for Justice. Ƙungiya ce ta fafutukar ɗabbaka demokradiyya, yaƙi da cin hanci da kuma tabbatar da zaɓe ingantacce. A gurguje, tawagar tamu a ƙarƙashin jagorancin Profesa Sadiq Isa Raɗa, da shi ne mataimakin Vice Chancellor na Jami'ar Bayero, kuma yanzu ya koma Kaduna irin hutun jami'an nan da ake sabbatical da yaƙi da cin hanci na ƙasa, mai bai shugaban ƙasa shawara. A tare da mu kuma akwai Dr. Mai Gari Indaba Mala, shi ma malami ne a sashen horar da 'yan jaridu na Jami'ar Bayero da yake Kano. Ni kuma sunana Bala Abdullahi, ni ne shugaban ƙungiyar a nan Kano, yake jagorantar ofishin. A tare da mu akwai Auwalu Sale, shi kuma shi ne mai taimaka mana wajen gudanar da yadda ake gudanar da ƙungiyar a nan Kano. A makasudin zuwan mu, kafin Profesa ya shigo, wannan wato wata zaburarwa ce da ƙungiyar take yi na tuntuɓar jam'iyyu don a haɗa ƙarfi da ƙarfi a tabbatar da sahihin zaɓe, a yi amfani da dama a faɗakar da mutane, a daɗa jaddada saƙon yaƙi da rashawa da cin hanci. Saboda mu mun yi imani akwai alaƙa ma tsakanin fitintunun da suke faruwa da cin hanci. Idan Profesa ya zo zai wannan bayani. Wannan abin da muke yi a jihohi uku ake, ana yi a Kano, ana yi a Sokoto, ana yi a Kaduna. Yanzu haka an zo ana gudanar da na Kano. Idan an gama na Kano, za a ɗunguma a tafi Sokoto, in an gama da Sokoto, za a ɗunguma a tafi Kaduna. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, zan gayyaci Profesa Sadiq Isa Raɗa da ke jagorancin wannan ya gabatar da makasudin zuwan mu nan, kuma alabashi idan an yi na san shugabannin jam'iyya za su nemi ƙarin haske, ko shugaban jam'iyya shi ma zai mai jawabi. Profesa, bismillah.
To, ina ga kafin ci gaba, maybe ko su ma su gabatar da kansu kamar yadda
Zan ba da dama kowa ya gabatar da kansa, amma zan gabatar da 'yar takarar gwamnan a Hajiya Fati Ɗanladi Isa.
Kallabi tsakanin rawuna.
Kallabi tsakanin rawuna. Fara gabatar da kanka daga nan.
Assalamu alaikum. Sunana Alhassan Yahaya.
Alhassan.
Alhassan Yahaya Abubakar.
Kwamishinan addini kuma.
Sunana Suleiman Abdullahi Abubakar.
Assalamu alaikum, sunana Rabi Shehu, sakatare.
Assalamu alaikum, sunana Magaji Ibrahim Bello.
Assalamu alaikum, sunana Mahmud Muktar Daneji.
Assalamu alaikum. Sunana Ibrahim.
Sunana Babangida Isa, memba.
Assalamu alaikum. Sunana Saifullahi Muhammad Nasir.
Sai kuma ni Nuhu Idris, shugaban jam'iyyar a nan jihar Kano, kuma a sakataren yaɗa labarai na zauren shawarwarin jam'iyyu na jihar Kano gaba ɗaya. Mun manta da Umar Lida ga admin sakatare. Gabatar da kanki.
Da kyau.
Ita ce admin ɗin.
To alhamdulillah. Chairman, ka tuna zuwan mu. Tashin farko abu uku suka dame mu a matsayin mu na 'yan Najeriya. Farko, demokradiyya ta zama kamar tilas a Najeriya ko kuma a duniya gaba ɗaya. Yau an waye gari an ce kamar an yi juyin mulki a Gabon ne? To kana nan za ka ga Gabon ta shiga matsala da duniya. Dalili mulkin soja kusan ba a ado da shi yanzu. An daina yayin sa. To tun da Najeriya an ce demokradiyyar nan da daɗi ba daɗi, muna so ba ma so, ta zama dole. To kamata ya yi da jam'iyyu da ƙungiyoyi irinmu da kuma ɗaiɗaikunmu mu ba da gudunmawa mu ga cewa demokradiyyar nan an yi ta yadda za ta amfani al'umma, ba yadda za ta riƙa fasa al'umma ba. Ana ɓata tsakani, ana ɓatar dukiya, ana kashe rayuka. Domin muna ganin yin shiru ba zai taimaka ba, yin shiru zai ƙara ba da dama ɓarna a ci gaba. Amma idan ana magana, ana sa baki, ana aiki, komin girman ɓarna za ka ga cewa ko a sa mata iyaka ko kuma mata ragu. To tun da dai demokaradiyyar nan ta zama dole, sai muka ga cewa akwai at least abu uku da ke damunta a Najeriya. Wannan issue na abin nan magudin zaɓe. Mutum bai ci zaɓe ba da ƙarfin tsiya a ɗora mutane shi. Shi ke haddasar da sare-sare, kashe-kashe, kuma shi ke haddasar da idan mutum ya je ofis sai ya nemi kuɗin da zai zo ya aiki da shi na da daɗi ba da sai ya tara kuɗi ta cin hanci da rashawa don ya zo ya raba mutane a yi makuɗin zaɓe. Sakil a kashe mutane, a shiga ofis a saci kuɗi, sai ka ga cewa zancen shine na da za a shiga ofis a samu kuɗi a dawo a yi wani zaɓen kuma a koma ofis. Amma lamarin jama'a kusan ba a bashi muhimmanci. To mu muna ganin cewa bai kamata idan mu irinmu duk mun wayi gari cikin wannan abun ba, ‘ya'yanmu da jikokinmu kamata ya su gaji wani abu daga gare mu wanda ya fi wanda muke gani yanzu. To shi yasa muka ce ya kamata mu ba da gudunmawa a kafa ɗan ba, a samu siyasa mai tsafta, siyasa ta ciyar da al'umma gaba. Siyasa ba ta sare-sare da yake ba. Dan yanzu in ka kula irin Sokoto da garin nan ba inda ake kashe mutane wajen abubuwan siyasa irin Sokoto da garin nan. Kusan kullum taron aka yi taro Kano ko Sokoto sai an ji ma wani ciwo ko sai an kashe wani. To wannan ba riba ba ce gare mu. Za a ga wasu wuraren kamar kudancin Najeriya an taro an yi mitin tun safe har dare, amma ba a ji ma wani ciwo ba, ba a kashe wani ba. Mu ma ya kamata mu canza. To wannan canjin ƙungiya ita kamar irin tamu ba za ta iya kawo wannan canjin ba. Mutum ɗaya ko ita da ke takarar gwamna ko shi party chairman ko shi shugaban network ba za su iya kawo wannan canjin ba, sai kowa ya ba da gudunmawa. Shi yasa muka ga cewa mu dai gudunmuwar da muke son ba da za mu iya ba da ta ta tasiri idan muka yi aiki da jam'iyyu. Jam'iyyun nan kuma kowane iri, ni ina da tawa siyasa, Bala na da tashi, mai gari na da tashi, a wani na da tashi, duka. Sai ta yi cikin mu nan akwai ɗan wannan jam'iyyar a nan, amma ba za mu faɗa muku wanda ke cikin wannan jam'iyyar ba a nan. Dan kar ku zarge mu idan kuka ga mun bar nan kuma mun je muna siyasar mu daban. Aikin network da aikin siyasar nan daban kuma da siyasar mu. Za ka ga mu kila mun je muna wani harkar ta siyasa, kar wannan ya baka haushi. Mu ba in muka ganka kana taka siyasar, wallahi tallahi ba za mu ji haushi ba. Mu dai so muke a matsayin mu na musulmi yan arewa kuma yan Najeriya, wace gudunmuwa za mu ba da siyasar nan a kawo tsafta cikinta.
Ƙone-ƙonen da muke ma juna, kashe-kashen da ɓata tsakani da sauransu ya yi yawa, kuma bai kamata a ce mu da muka sha wannan azaba ta siyasar wannan zamanin ba, ‘ya'yanmu da jikoki su ga irin abin da muka gani. Ba abu ne da za mu iya magani yanzu ba, amma dai aka kafa ɗan ba ana ginawa a hankali a hankali za a samu wani abu mai kyau na gaba. So mu dai za mu gudunmawa mu tabbatar cewa an samu zaɓe na gari, saboda rashin zaɓe na gari yana haifar da fitina ba a Najeriya ba, duk ƙasar Afirka. Yanzu kun ga Congo ta kasa zama lafiya har yanzu, an yi zaɓen an kasa announcing ya ci. Duk ƙasashenmu nan za a ga to ba da gudunmawa a yi zaɓe, wanda ya ci kowaye, in dai jama'a suka yi, in kuskure ne a bar jama'a su kuskure, kuma a jira lokaci ya zo su gyara. Zancen ka tirsasa wa mutane sun zaɓi wannan abu kuma a ba su wani abu daban, wannan fitina ce kawai ake nema. Abu na biyu wanda kuma mu muke ganin ya kamata jam'iyyoyi da mu ƙungiyoyi mu ba da gudunmawa shine lokacin kamfen, kamar ita da take neman gwamna, kila za ta je ta ga mutane cewa in na shiga ofis zan yi faɗa da cin hanci da rashawa ta kaza hanya kaza da kaza da kaza lokacin kamfen, amma in an shiga ofis sai a yi shiru. To kamata ya da jam'iyya da ƙungiyoyi irin namu mu riƙa faɗa mutane cewa kun ce cin hanci da rashawa matsala ce a Najeriya, lokacin da kuke neman ƙuri'an mu kun ce za ku yi faɗa da cin hanci da rashawa, amma gashi ka shiga ofis ko kin shiga ofis amma kuma an yi shiru. Me ya bambanta yanzu da ka shiga ofis da kuma lokacin da kake neman ƙuri'an mu? Don haka mutane idan suka ce sun yi kamfen za su yi kaza da kaza da kaza da kaza, don an shiga ofis aka ga ba su yi ba, to a masu matashiya matashiya cewa za fa ka dawo, kuma lokacin kamfen ka gaya mana za ka yi kaza da kaza da kaza, don haka muna so mu ga an yi. To a taƙaice wannan abun mun dinga kenan. Yanzu ana neman a yi zaɓe, da lokacin zaɓe da bayan zaɓe za mu ci gaba da wannan abu, saboda abu ne da za a yi ta yi. Muna tuna wa juna cewa mu ba da gudunmawa, ƙasar nan tana buƙatar mu, amma mun fi buƙatar ƙasar fiye da yadda take buƙatar mu. Idan babu Najeriya nan ta fashe, sai dai kowa ya kama gaban shi. Ubangiji Allah kiyaye. Fatar mu shine kowannen mu mu gyara zuciyar mu, mu ga wace gudunmawa za mu ba da abin nan ya gyaru. Ko a ofis ɗinmu nake masu ƙorafi cewa idan mutanen kirki suka ce siyasa ƙazanta ƙazanta ke akwai a siyasa, saboda haka mutumin kirki ba zai iya siyasa a Najeriya ba, to ba za mu taɓa canza wannan lamarin ba. In kana ganin kai na kirki ne amma siyasar ba ta da kyau, ka yi tsalle waje ɗaya ka bi mutanen banza su yi siyasar, to kuma ai ba za ta gyaru ba. Don haka sai mutanen sun shigo, komin ƙazantarta, sai mutanen kirki sun shigo. Mutanen kirki su shigo su ba da gudunmawa a tabbatar cewa wanda za su shugabance mu mutane ne na ƙwarai, su ba da alƙibla mai kyau, su ji daɗin gwamnati, amma kuma talaka ma ya ji daɗin gwamnati, ba wai ɓangare na ƙasa ba, ɗan bokon ƙasa shi kaɗai ke jin daɗin Najeriya, fitintunu su ishi mutane. To a nan zan tsaya. Su ciyaman da sauran jama'a, kowa na iya ba da gudunmawa. Mun fara kuma a ran Alhamis
Eh, ƙarin bayani muna da taro
za mu nemi wasu daga cikin ku su je Mambayya don a ci gaba kamar town hall meeting.
Canja musayar yawu ake cewa, musayar ra'ayi za mu yi a Mambayya, gidan Malam Marigayi Malam Aminu Kano, ranar Alhamis ƙarfe 10 na safe.
Eh, ran Alhamis.
Mun tattaro 'yan ƙungiyoyi, mun tattaro 'yan sanda, mun tattaro matasa, mun tattaro ƙungiyoyi masu zaman kansu, ƙungiyoyin mata, ƙungiyoyin ƙato da gora, mun tattaro ƙungiyoyin da ba na 'yan usulin Kano ba, Inyamurai, Yarbawa.
Mazauna Kano ke.
Mun gayyato malamai, mun gayyato sauran masu ruwa da tsaki, to har da jam'iyyu. Ku zo mu tattara, mu haɗe wuri ɗaya, mu yi mu tattauna matsalolin da take addabar siyasa da zaɓe a Kano, kuma mu nema wa kanmu mafita. Don haka muna sa ran jam'iyyar ku ta zama tana da ƙwaƙƙwaran shugabanci a gurin, ko shugaba da 'yan takarar gwamna, ko kuma wanda kuke ganin dai shi zai iya magana da yawun jam'iyya, a faɗa shi ma ya faɗi gudunmuwarsa don a gudu tare tsira tare. Ranar Alhamis ɗin mai zuwa insha Allah da ƙarfe 10 na safe.
Eh, wani goron gayyata ne.
To ba.
To sai chairman, sai ka lead discussion. In akwai korafi ko yanda ake gani ko ana ganin mu yanda muke abun ba daidai ba ne, ko wanda zai kara mana, zai kara buɗaɗa mana yadda za mu yi abu, mu dai ba gudu ba ja da baya, insha Allah.
Da farko muna yi wa Allah godiya da ya sake haɗa mu a karo na biyu. Tun wancan zuwa da kuka yi, mun tabbatar muku cewa jam'iyyar Restoration Party of Nigeria, RP, za ta baku dukkan wani cikakken goyon baya da haɗin kai domin a wanzar da wannan abu na yaƙi da cin hanci da rashawa wanda ya yi katutu a ƙasarmu Najeriya. Kusan duk wani koma baya da ake samu shine kashin bayan wannan koma bayan da ake samu. Kuma alhamdulillahi, kowa ya sani a wannan tsakanin faɗakarwar da ake yi a kan yaƙi da cin hanci da rashawa, mutanen Najeriya sun fara ganewa da fahimtar meye ma cin hancin, meye rashawa, wanda a da ba a san da wannan ba. Shawarar da zan bayar, sai na ga kun ɗauke ta, shine na taro, haɗa taro wanda za a faɗakar da mutane su fahimci me ma ita wannan Network for Justice ɗin take yi a kan ayyukanta na wannan yaƙi da cin hanci da rashawa. To alhamdulillah, sai gashi an bayanin cewa akwai taro a Mambayya House wanda na tabbatar zai ƙara wa mutanen jihar Kano ƙwarin gwiwa sosai. Akwai ƙungiyoyi da dama wanda suka yi seminars da sensitization programs a Kano, wanda jam'iyyarmu tana ɗaya daga cikin jam'iyyun da aka yi ta kira, musamman wanda suka daddage ma akan 'yan takara. Akwai wata ƙungiya da ta zo daga Abuja take ta tarurruka da 'yan takarkarinmu akan a nuna musu meye ma muhimmancin takarar da suka fito, kuma mecece Najeriya, menene ya kamata su sa a gaba domin amfanin mutanen Najeriya, ba wai don amfanin kansu suna takara ba. To wannan abubuwa gaskiya suna ƙara wa mutane ƙwarin gwiwa. Alhamdulillahi, wannan ƙungiya Network for Justice, mun yaba da yadda take wannan yunkuri. Kamar yadda na faɗa a baya, za mu ci gaba da ba da gudunmawa duk sanda aka buƙaci jam'iyyarmu. A shirye muke, za mu je gurin, za kuma mu ba da dukkan irin gudunmawar da ya kamata mu bayar domin amfanin al'ummar mutanen Najeriya. Ban sani ba, a cikin mutanenmu na ga Alhaji Sule yana ɗaga hannu, ko zai ba da wata shawara ne ko wani abu.
Yan tawagar yaƙi da cin hanci da rashawa domin samun kyakkyawan zaman lafiya da ɗorewar dimokuraɗiyya a Najeriya, muna muku barka da zuwa. A matsayina na Suleiman Abdullahi, mataimakin sakatare na wannan jam'iyyar RP, nake so in dan ba da ɗan gudunmawa ta a nan da shawara da kuma kira gare ku. Shi wannan abu da kuka rungumo babban abu ne, domin in Allah ya sa aka cimma nasara, ƙasa aka cimma nasara gabaki ɗaya. Domin duk ƙasar da ta tsinci kanta a corruption, wallahi ta ruguje. Ba security, ba magani, ba abinci, ba ingantaccen rayuwa. Future generation ɗin mu gabaki ɗaya zama ba su da madafa. Wannan abu da kuka ɗauko abu ne fa na jihadi, kuma abu ne na aikin Allah. Ku dage lillahi wa rasulihi, in Allah ya cikin lamarin abun naku, kuna da gwaggwaɓar lada a ciki. And then abu na biyu shine ina ba da shawara a ɗan mataki guda biyu na jama'ar Najeriya gabaki da musamman mutanen Kano, mutane ne masu sauraron rediyo, ko ɗan Fulani a daji sauraron rediyo yake. A ci gaba da ya haɗa wannan abubuwan na zaman lafiya cikin gidan rediyo. Abu na biyu, a ci gaba da yaɗa shi a kafa fastoci da abin da cin hanci yake haifarwa kamar cartoons, da abin da rikice-rikice ke haifarwa kamar ga ci gaba ga faɗuwar wani abu. Wannan abu yana kan taimakawa al'umma, domin wani irin wancan taron bai da iko ya zo, irin wancan taron na bai da iko ya zo, amma through media zai fuskanci abin da ake ciki, through irin wannan kafofin abubuwan da ake kafa zai fuskanci abin da ake ciki. Wannan abu da kuke, Allah taimaka, Allah ya ba da lada, Allah ya mana jagoranci. Assalamu alaikum.
Wani mai shawara, sakatare.
Assalamu alaikum. Sunana Rabi Shehu Fagge.
To alhamdulillahi, da farko ina manyan baƙi barka da zuwa wannan taro mai alheri da suka zo suka gabatar mana da shi a yau. Sannan ni ma shawara ce da ni. Na farko, duk inda aka ce an kafa ƙungiya irin wannan, a matsayin ku na jagororinmu shugabanni, sai kun yi haƙuri, domin za ku ji ku ƙi ji, ku gani kuma ku ƙi gani. A yanzun nan haka wannan tafiya yanzu yanda aka fara ta, kun fito ne da kyakkyawan manufa, aiki wanda kuke so ku maku al'umma na alheri, wanda ƙannenmu da 'ya'yanmu da jikoki za su zo su riska. To daga baya kuma wasu za su zo su muku wani bita da ƙullun. Za a iya cewa ma hayar ku aka yo, gwamnati ta ba ku kuɗi don ku zo ku aiwatar da wani abubuwa ko kuna supporting ɗin party kaza. To a nan dama shawarar da nake so in ba waɗannan shugabanni namu, duk abin da za a zo a gaya muku irin wannan, na farko kamata ya ce ma kun saba da shi. Don duk mutumin da ya fito daga jami'a dama ya saba da matsaloli irin na ɗalibai da kuma gwagwarmaya ta ƙasa gaba ɗaya. Saboda haka ni kaina misali yanzu a nan akwai wanda na zo na nuna mishi cewa ina so mu zo mu yi wannan tafiya. Kalmar farko da ta fara fitowa a wurin cewa to in ya taho me zai samu? Ya ce ni ma ba a biya ni ba, ba kuma salary aka mun ba, wani abu nake samu, amma dai muna da wani plan. To alhamdulillah, yau gashi na zo na zauna da professor, na zauna da dakta, kuma sanadiyar wannan ƙungiyar da yake tunanin cewa me za a biya shi. Kuma yau ga professor da dakta sun gayyace mu wani taro wanda in muka je a nan wurin za mu isar da wani saƙo namu wanda zai je wa wasu waɗanda in ba don wannan sanadiyar ba, ba mu isa mu ba da wannan saƙon ya je ba. Saboda haka wannan shine dama manufa mai kyau. Da abin da ka ɗauko ya zamana kana da kyakkyawar alaƙa da shi da kyakkyawan tunani, to Allah zai baka mafita da tunani. Saboda haka muna miƙa godiyarmu ko muna kiran ku a matsayin ku na manya, a yi haƙuri, a jajirce. Duk abin da za ku ji da zagi da ƙalubale da duk sharrin da za a yi muku, ku yi haƙuri ku cije. Dama duk wanda ya rungumo tafiya mai kyau sai ya fuskanci wannan ƙalubale, amma idan ka yi haƙuri kuma jarabawa ce, a ƙarshe za a yi nasara. Ƙarshe nake ce assalamu alaikum, Allah mai da ku lafiya.
Ina so in tabbatarwa da wannan ƙungiya cewa bayan gudunmawa da za mu ba ku a ƙungiyance, a jam'iyyance, a gidan talabijin na Liberty TV wanda yake Kaduna, kuma muna da ofis a nan Kano, mu ne daraktan ofis ɗin a Kano. Duk sanda za ku yi irin wayannan, ku gayyato gaya mana, za mu turo ma'aikatan mu su kwabar, kuma za su sa kuɗi a ƙara wa abin ƙaimi.
Za su zo ran Alhamis kenan.
Za su zo insha Allah.
Mu ba zama akwai Liberty a Kano.
A
Muna ganin ta a Kaduna.
To a ina ofis ɗin yake ba sai
Iya nan wajen
A nan Press Center.
Kamar yadda muka yi visiting wancan.
Sai mu kawo muku ziyara ofis.
Sai mu zo ofis officially wallahi.
Yanzu za ku tarbe mu. Kamar yaushe za
aka taya kuma ai da
Kamar yaushe za mu kawo ziyara?
Anytime shi ya kira ni ya gaya mun, sai
Sai mu je wallahi. Tunda mun je Freedom. Mun je shi kaɗai
Allah da za mu ba da gudunmawa mu ma ta wannan fuska.
Sai mu je wannan, mu je Rahama.
Za mu ba da gudunmawa ta fuska insha Allah. Commercial center ce, ba za su bar mu yi amfani da harkar siyasa ba. To already mun riga mun sa kuɗin mu, sai muka ce kuɗin mu ya tashi kawai za mu tashi.
Ko tuta ba za ku bari, ba za ku bari
Saboda makwabta suna harkokinsu, wani za a iya zuwa da 'yan daba, za a zo a sassari mutane da waye da sauransu.
Duk da mun zo Da shi ne dan haska mana ya nuna mana.
Shi ne hutan.
Ai akwai kati ba hai
Yanzu ba mu da ko logo ɗin ku.
Akwai logo.
Ko tuta. Yawa. To ba tuta, ba ku da tuta.
Kuma Takarar gwamna ai littafin ta ne.
Akwai tutoci.
Mota ne, akwai rubutu a
Ga membership card
Akwai membership card.
To ita ba ta da deputy ba a wurin
Akwai deputy kam.
Ba dai mace ba ko?
A
Namiji ne.
Ni ma ina da 'yar shawara ne kaɗan daga cikin maganan da aka yi, yadda za a samu a magance wannan cin hanci da rashawa.
Eh, bismillah.
A shawarce dai, inda son samu a samu ta hanyar entertainment through few celebrities, yadda za a samu a faɗakar da jama'a, akan nuna musu directly kuma dramatically, yadda za su yi understanding, su san side effect of abubuwan da yake gudana idan aka bi ta waɗannan hanya. Shi ne damar.
Wasan kwaikwayo da
Yawwa, kamar wasan kwaikwayo, eh, kamar makamancin abin da dai ya faɗa haka, kamar comedy hakan nan. So inda za a samu a haka, saboda kamar yadda ya ce ɗazu, ba kowa ba ne zai samu daman Zuwa taro ko kuma zuwa irin wannan meeting ɗin da ake yi ba. Wata hanyar sadarwa kamar social media, TV, da yake duk abubuwan nan a waya yana moving very fast. I think Yes, I think with that we can, yawanci daga cikinmu za su yi understanding me ake so a faɗakar wa jama'a.
At little cost kuma. Eh, to ai chairman, shi kenan, sai a mana addu'a dan za mu je kar sauran.
Zagaye-zagayen za mu.
Amin. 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 Amin.
Masha Allah.
Allah ya ku lafiya.
Professor Sadiq Isa Rata, the national chairman of the Network for Justice Civil Society Group. The officials of the Network for Justice have assembled here in Kano preparatory to an outing. What is the outing about?
Well, I want to give a background regarding Network for Justice. When it was formed, Network for Justice was established to achieve at least four major objectives. Number one, it is concerned with human rights. Number two, Network for Justice is concerned with consumer rights. Number three, Network for Justice is concerned with civic education. Then number four, Network for Justice is concerned with the fight against corruption. Now we are out this season because it is election season, believing that Network for Justice has contributions to make regarding the electioneering campaign going on and the elections that are going to come and what will happen after the elections. More specifically, the Network for Justice believes without fighting corruption very seriously and with all determination, the possibility is our democracy will not stabilize. It is in this regard that we are collaborating with the Yar'Adua Foundation and the MacArthur Foundation to ensure that people who want to occupy office give the voters a clear message and a clear blueprint regarding how they are going to fight corruption.
And as Network for Justice, we want to ensure that on getting to the office, people who are elected actually go about fighting corruption, because we believe by the time we are able to fight corruption squarely and with all honesty, then the democracy will stabilize and people are going to get the dividends of democracy. But where we allow corruption to become rampant, then the possibility is democracy will be destabilized and the gains of democracy will not be obtained. That is our message.
So, what activities have you lined up in order to actualize these aspirations that the Network for Justice has set for itself?
Well, the Network for Justice is covering at least three major states in the northern part of Nigeria. Number one is Kano State. Number two, Sokoto State. Number three, Kaduna State. Now, in Kano State, this very outing, which is the second quarter of our program, our intention is to engage a visitation with the political parties. Then we will engage them in stakeholder roundtable. Then number three, we are going to engage the media. The media will be used to carry forward all our messages. The media has a very large constituency. Therefore, we see them as partners in progress, and we are going to engage them in radio programs to ensure that our messages are carried throughout the nooks and corners of the state. Then number four, we are also going to engage in community outreach in at least three local governments in Kano State. Then number five, we are going to have a town hall meeting. And in these town hall meetings, we have a broad spectrum of stakeholders covering civil society organizations, associations, labor organizations, political parties, aspirants, candidates, the media, people to do with security, religious. It's a broad spectrum of stakeholders. And we are going to ensure that we dialogue. Then out of the dialogue, we want to bring out the takeaways so that we can propagate them, ensure that the elections that are going to come in 2019 are free, fair, credible, and the fight against corruption is carried on even after the elections.
Now, it is obvious that you have had the first phase of this engagement exercise, because from all indications, this is the second phase.
Yes.
What is your impression of the first phase? How have your messages been received by the targeted audience?
Well, the first phase we can say was a learning experience. We were able to detect some lapses and we are rectifying them now. Success rate then is not likely to be as more successful as we are going to have today. So we have learned our lessons during the first quarter program. But generally speaking, we have been able to hit the point that Nigeria will be stable, Nigeria will be more democratic, Nigerians will enjoy the dividends of democracy if we are able to fight corruption, if we are able to ensure that we have free, fair, and credible elections. And this message has been well accepted by the politicians, has been well accepted by the political parties, and the media has helped us to carry it forward. So we can say that it's a huge success, but more can be done to achieve better results.
Professor Sadiq Isa Radda, kai kake shugabantar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Network for Justice ta ƙasa baki ɗaya. Ga wanda bai san wannan ƙungiyar ba da abin da ta sa a gaba, me wani sako za ka isar musu don fahimci ƙungiyar da kuma abubuwan da ta sa a gaba?
To wannan ƙungiya dai za mu iya tuna cewa an kafa ta hijira 1995. Kuma lokacin da aka kafa ta, waɗanda suka yanke mata cibi, akwai abubuwa huɗu da suka dame su. Na ɗaya, akwai take haƙƙin ɗan adam. Na biyu, akwai take haƙƙin mai sayan abin da yake saye da kuɗin shi, ka ba da kuɗinka amma a baka abu mara inganci. Na uku, akwai zancen wayar da kan jama'a cewa a yi zaɓe cikin nasara, cikin walwala, kuma a yi zaɓe mai inganci. To na huɗu, akwai zancen faɗa da cin hanci da rashawa. To ita wannan ƙungiya tamu ta sha fafutuka shekara da shekaru cewa haƙƙinmu ne a Matsayinmu na 'yan ƙasa, hakkinmu ne a matsayinmu na musulmi mu ba da gudunmawa mu ga cewa al'umma ta zauna lafiya, mu ba da gudunmawa mu tabbatar cewa ƙasa ta zauna lafiya. To mu a namu gani ƙasa ba za ta zauna lafiya ba, al'umma ba za ta zauna lafiya ba sai idan an yi faɗa da cin hanci da rashawa, saboda duk ƙasar da ke da cin hanci da rashawa to tabbas ba za ta zauna lafiya ba, saboda dukiyar da za a yi ma al'umma amfani da ita, ita ce kuma wani zai ɗauke ya mai da ita nashi. Sannan kuma cin hanci da rashawa yana kawo zaɓe mara inganci, yana kawo fitintunu, yana kawo sare-sare, yana kawo kone-kone, yana kawo kisa. Don haka hakkinmu ne mu yi aiki mu tabbatar cewa duk abin da ya damu ƙasa to mun ba da gudunmuwa an yi maganin shi. To wannan ƙungiya mu muna ganin dole ta fito ta faɗa da cin hanci da rashawa, ta faɗa da cin da zaɓe mara inganci da magudin zaɓe, ta faɗa da sare-sare da sauran abubuwa da ke damun al'umma. Gudunmuwa muke bayarwa.
To ai na ga yanzu duk jigajigan ƙungiyar sun hallara a nan Kano, kuma ga dukkan alamu kun ɗaura ɗan ba na fita wani gagarumin aiki ne. Me ya tattara ku a Kano kuma me kuke so ku yi?
To wannan abin da ya kawo mu wannan karo shine, ka san zaɓe na zuwa. To wannan zaɓe mu a ganin mu gudunmuwar da za mu ba da shine a tabbatar mutane sun fito sun yi zaɓe, kuma a ƙyale mutane su zaɓi abin da suke so. Idan kuskure ne ma za su yi, to a bar mutane su yi kuskure kuma a ba su dama nan gaba su gyara kuskuren su. Kar wani ya zo ya yi musu karfa-karfa a ɗora musu abin da ba sa so. Kar kuma mutane su yarda a ba su kuɗi su zaɓi wanda bai dace ba. Haƙƙin mutane ne su fito su tace 'yan takara su zaɓi wanda ya dace, wanda kuma zai aiki don amfanin jama'a. To wannan shi yasa muka zo don mu yi maganganu da jam'iyyoyi, mu yi maganganu da gidajen rediyo, gidajen talabijin da sauran mutane da ke da hannu da ruwa da tsaki a tabbatar cewa faɗa da cin hanci da rashawa a Najeriya da kuma zaɓe mai inganci da kuma tabbatar cewa mutane sun zaɓi abin da suke so kuma an ba su ya tabbata a Najeriya. Wannan shi ya kawo mu Kano.
Kenan kuna da wasu tsare-tsare na wasu al'umura da za ku gudanar da cimma wannan buri?
To wannan tsare-tsare da muka zo da su wajen guda biyar ne wannan fitowa da muka yi. Na ɗaya, za mu yi wato za mu yi mitin, za mu yi taro da jam'iyyoyi. Wannan jam'iyyoyi za su faɗa mana gudunmuwar da za su ba da, sannan za mu faɗa musu gudunmuwar da za mu, inda za mu taru sai mu taru mu yi abu ɗaya tare da su. Na biyu, za mu je kafafen yaɗa labarai saboda suna da gudunmuwar da za su ba da. Duk abin da za ka yi idan babu masu yaɗa labarai za a ga cewa abun ya tsaya wuri ɗaya, amma in kana tare da masu yaɗa labarai abin da ka yi a nan sai ya game duniya. Don haka dole mu yi aiki da su masu yaɗa labarai. To akwai kuma ƙungiyoyi masu zaman kansu, akwai malaman addini, akwai jam'iyyoyi, akwai 'yan takara da sauran al'umma. Duk za mu taru a yi abun nan don a gudu tare a tsira tare. Fatanmu shine a yi zaɓen nan lafiya, sannan wanda suka shiga ofis su tuna cewa sun yi alkawari kafin su shiga ofis. Don haka in an shiga ofis a cika alkawari. Faɗa da cin hanci dole ne, saboda idan ba a yi da shi faɗa da cin hanci da rashawa ba, to ƙasa ba za ta zauna lafiya ba.
Tsare-tsare yanzu da kuke ƙoƙarin gudanarwa, akwai wasu abubuwa da kuka yi a baya don cimma wannan buri ne?
Eh, ka san wannan abu da muke muna yin shi a Sokoto, muna yi a Kaduna, muna yi a Kano. To mun yi a Sokoto, mun yi a Kaduna, ga mu kuma muna yi a Kano. To abubuwan da muka yi duk ɗaya ne, zancen dai ɗaya ne, bai wuce cewa tunda demokradiyyar nan ta zama kamar dole, to a tsaya a yi ta cikin tsafta. Amma a tsaya ana ɓata tsakani, ana kashe-kashen rayuka, ana ƙona dukiya, ana ɓata tsakani, ana faɗace-faɗace, ba alkhairi ba ne ga al'umma. Kuma a zo a ce siyasa ta zama hanya ta cutar da al'umma ba daidai ba ne ba. A tsaftace ta ta zama na cewa hanya ce ta taimaka ma al'umma ba cutar da al'umma ba. To duk mun ya zagaya Sokoto da Kaduna da Kano, zancen ɗaya ne.
To mun gode. Mu 'yan tawagar mu muna ƙarƙashin jagorancin Profesa Sadiq Isa Raka, shi ne shugaban wannan ƙungiyar ta Network for Justice a ƙasa baki ɗaya. Malamin jami'a ne a nan Bayero kuma tsohon mataimakin Vice Chancellor ne Na Jami'ar Bayero. Yanzu haka yana aiki a cikin kwamitin nan da yake bi shugaban ƙasa shawara a kan yaƙi da cin hanci da rashawa. A tare da mu akwai Malam Mai Gari Dabawa, shi ma malami ne a Jami'ar Bayero a wajen horas da 'yan jaridu. Akwai kuma Malam Awal Sale, shi kuma shine mai gudanarwa a sakatariya ta Network for Justice, ƙungiyar mu ta yaƙi ta kare haƙƙin ɗan adam. Ni kuma sunana Bala Abdullahi, ni kuma ni ne mai kula da abin da yake kaiwa yake komowa a ofishin wannan ƙungiya. Sai kuma shugabannin jam'iyya da suke nan.
Assalamu alaikum rahmatullah. Masu girma baki wanda suka ziyarce mu a wannan ofis na mai albarka. Shugaban jam'iyya na Green Party of Nigeria Kano State, Alhaji Ali Shashir. Sauran al'umma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Farko mune muku barka da zuwa da fatan an zo lafiya. Muna fatan dukkanin abin da za mu tattauna Allah ya sa albarka a cikinsa. Dukkan abin da aka sa a gaba Allah ka ba mu nasara a cikinsa. Mune muku fatan alkhairi da barka da zuwa a madadin shugaba. Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko zan fara gabatar da shugaban jam'iyya Alhaji Ali Shahir, sai ni da nake wannan magana sunana Awal Hashim Zango a matsayin Vice Chairman Kano Central. Sai
Sunana Abdulrahman Adamu, Apex Chairman na ɗan takara.
Salamu alaikum, sunana Hajiya Badiya Musa, Woman Leader North.
To a gurguje ba tare da ɓata lokaci ba, shugaban jam'iyya, sauran shugabannin jam'iyya, wannan ƙungiya ta mu ta Network for Justice ta ƙudiri aniyar wato ziyartar ofisoshin jam'iyyu don gudanar da saƙo duba da gabatowar zaɓe mai zuwa. Idan ba manta ba, 'yan watanni da suka shuɗe ma mun kawo makamanciyar wannan ziyara zuwa wannan ofis ɗin kuma. Yawwa, a wancan ofis aka karɓe mu muka gabatar abubuwan da suke tafi da mu. To yanzu ma a cikin tsare-tsaren da muke da shi, duba da zaɓen ya gabato dab da dab, muka ga akwai buƙatar mu sake dawowa. Abubuwa sun faru, abubuwa suna faruwa, mu daɗa ƙwanƙwasa ƙofa, mu daɗa jaddada saƙonnin da yake tafi da mu. Da haka ba tare da ɓata lokaci ba zan kira shugaban wannan tawaga tamu, Professor Sadiq Isa Raɗa, ya gabatar da ƙudirin da yake tafe da mu da kuma saƙon da muke ɗauke da shi.
To, salamu alaikum. Kamar wancan karin da muka zo, mun faɗa muku cewa a ƙasar nan Najeriya, demokradiyya kusan ta zama dole. Ta zama dole dalilin da bamu da wani tsarin mulki da ake da zai fito mana da shugabanni in ba demokradiyyar ba. To in ka kula kuma sai ka ga demokradiyyar tana tattare da matsaloli, faɗace-faɗace, maguɗin zaɓe, cin hanci da rashawa, duk waɗannan sun dabaibaye siyasar such that amfanin da ya kamata ƙaramin ƙarfi ya samu na demokradiyya ba da yawa ake samu ba. To mu muna ganin a matsayinmu na ƙungiya, idan za mu zo mu tabbatar cewa ana zaɓe a Najeriya, zaɓe mai inganci, mutane su zaɓi abin da suke so kuma ya tabbata, to wasu matsalolin duk insha Allah za a yi maganin su. Amma idan ya zama da cewa magudin zaɓe shi zai kai mutum ofis, to wanda ya shiga ofis zai je ya nemi kuɗi masu tarin yawa, ya zo ya tashi hankalin jama'a, ya tari makami, ya samu 'yan daba, a je a magudin zaɓe ya shiga ofis. To kun ga kenan abin ya zama a shiga ofis a neman kuɗi, a tashi hankali, a ci zaɓe, amma abin da za a yi ma al'umma kusan an manta da shi. To muna ganin wannan tsarin ba zai kai Najeriya ko ina ba, ba zai kai al'umma ko ina ba. A fito da hanyoyin da za a yi faɗa da magudin zaɓe, sayan ƙuri'a, yanke-yanke, sare-sare, kashe-kashen da ake. Yanzu ɗan rahotannin da muke samu shine Ba inda ake kashe mutane in an je taron siyasa irin Sokoto da Kano. To hakan ba daidai ba ne ba. To mu muna ganin a matsayinmu na ƙungiya ba za mu iya zuwa mu hana wannan abu ba. Amma idan aka yi hannu da yawa da jam'iyyoyi da ƙungiyoyi masu zaman kansu da ɗaiɗaikunmu da sarakunan gargajiya da malamai, kowa ya sa hannu, to za mu yi maganin abu. Nan gaba sai ka ga 'ya'yanmu da jikoki sun gaji wani abun da ya fi inganci, ya fi wannan inganci in Allah ya yarda. To amma idan aka bar abun kara zube ana ɓanna, kowa ya sa ido, cin hanci da rashawa, faɗace-faɗace, magudin zaɓe, sayan ƙuri'a, haka dai ta ci barkatai. To ‘ya'yanmu da jikokin ma ba za su mana addu'a ba mun kaura. Dole mu ba da gudunmuwa mu ga cewa ya za a yi al'umma ta gyaru. To mu muna ganin ɗaya daga cikin hanyoyin da za mu ba da gudunmuwa al'umma ta gyaru shine a samu zaɓe mai inganci. Idan kuskure ne, a bar mutane su kuskura, sai su zo su gyara da kansu bayan shekara 4. Amma zancen mutane sun zaɓi wannan amma kuma an ba su wancan, shi ke haddasa da fitina. Sannan kuma mu mun fi yawan ba mutane haɗin kai cewa duk wannan zaɓen da za a yi, da Allah su duba, jama'a su duba su kalli wanda ya dace su zaɓe shi saboda ya kyautata rayuwar al'umma. Kar a ba su abu kalilan su sarar da rayuwarsu da ta 'ya'yansu, a cutar da al'umma. To abu na biyu shine mafi yawan lokaci lokacin kamfe za a ga 'yan siyasa suna cewa za mu faɗa da cin hanci da rashawa in an zaɓe mu, amma mutum na shiga ofis sai ya shantake. To haƙƙinmu ne a matsayin ƙungiyoyi, haƙƙinmu ne a matsayin jam'iyyu cewa in ka shiga ofis kai ka ce za ka yi kaza da kaza, to amma ba mun ga ba ka yi. Don haka muna tuna maka abubuwan da ka faɗa za ka yi, to lokacin da za ka yi su ya zo. In ka yi ka gaza ne, wannan is a different matter. Amma ka ce za ka yi abu kuma ka shiga ka ƙi, to kamata ya al'umma su riƙa yi ma 'yan siyasa tashi na kama ka. Ba za ce ba daidai ba ne ka zo ka ce ka yi alkawari kaza da kaza, za ka faɗa da cin hanci rashawa, amma in ka shiga ofis kuma sai ka shantake. To mu muna ganin ƙungiyarmu za ta ba da gudunmawa, amma mu ba za mu iya yi mu kaɗai ba. Jam'iyyoyin nan sai sun sa baki, sai sun sa hannu, sauran mutane duk sai sun sa hannu. Shi yasa muka zo mu ƙara tuntuɓa abubuwan nan da aka saba yi na faɗa da cin hanci da rashawa a ci gaba, abubuwan nan da aka saba yi na zaɓe mai inganci a ci gaba, abubuwan nan da aka saba yi na a karɓi mulki a kyautata ma al'umma, to a ci gaba. Fatanmu shine shekaru masu zuwa abubuwa su inganta, dukiyar ƙasa ta zama na cewa al'umma na amfana, ba tsiraru daga cikin al'umma ba. To wannan shine saƙon namu. Kuma na san Alhaji Bala zai gaya muku cewa muna da taro ran Alhamis, so details din zai gaya mana. To ni wannan shine.
Ƙarin bayani game da abin da Profesa ya faɗa, yana cikin wannan tsare-tsaren namu cewa akwai taro da za mu yi na haɗa gwiwa da masu ruwa da tsaki, sun haɗa da malaman addini, jami'an tsaro, ƙungiyoyi masu zaman kansu, jam'iyyun siyasa da ƙungiyoyin ƙwadago da duk wani mai ruwa da tsaki. Mun tuttura musu saƙon goron gayyata su zo mu haɗu ranar Alhamis mai zuwa ɗin nan da ƙarfe 10 na safe a gidan Malam Aminu Kano marigayi, Allah ji kansa, Mambayya. Za mu yi wannan taro. Don haka Green Party of Nigeria ma muna miƙa muku goron gayyata da ku turo da wakilci wurin wannan taro da za mu yi, don ta abin da za a tattauna suna da nasaba a kan abin da Profesa yi magana na tabbatar da sahihancin zaɓe, rage magudi da kuma rage fitintunu da suke da nasaba da siyasa. A nan gurin za ku ji kuma ku ba da gudunmawar da za ku bayar. Don fatan mu shine daga ƙarshe mu gudu tare mu tsira tare. Da haka muna sa ido ganin ku ranar Alhamis insha Allah da safe a Mambayya. Shugaba ya yi jawabin rufewa, ko akwai wani mai ɗan tsokaci ko ba da haske? In babu, sai shugaba ya yi mana jawabin rufewa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen talikai na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Masu girma manyan baki da Allah ya albarkace mu da su, muna muku maraba kuma muna yi muku godiya da wannan faɗakarwa da kuka zo mana da ita. Zo ni na yi nisa akan wannan ƙungiya. Menene na yi nisa? Akwai jawabai da nake ji a cikin rediyo, don yau da safen nan ma na ji, kuma ina bi a hankali, kuma da na fuskanci jawabinku sai na ga yayi daidai da abin da yake a zuciyata da kuma zuciyar duk wanda zan iya ba shawara yayi. Wannan abu shine mafitanmu a Najeriya. Wannan abu shine gyaran rayuwar 'ya'yanmu da jikokinmu a Najeriya. Idan ba a yi haka ba, aka tafi kara zube, a gaskiya muna cikin bala'i. Ba mu ne abin tausayi ba, na baya ne abin tausayi. Wannan ƙungiya, ina muku alfaharin cewa da yarda Allah muna ɗaya daga cikin waɗanda za su ba ku cikakken goyon baya, kuma za mu yi amfani da duk shawarar da kuka ba mu, mu ma mu yaɗa ta ga mabiyanmu waɗanda suka yadda da duk abin da za mu gaya musu. In za su yarda da shawarar da za mu gaya musu, za kuma mu shawarce su, za kuma mu faɗakar da su da duk abin da muka koya daga wajen ku. Saboda haka muna farin ciki mun anshi wannan abu 100% kuma za mu yi bakin iya ƙoƙari, za mu yi ta koyi da abin da kuke gaya mana. Allah Ubangiji kuma ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu samu kyakkyawan mafita a wannan zaɓe da za a yi in Allah ya kai mu. Assalamu alaikum.
To muna farin ciki da zuwan wayannan manyan baƙi namu, kuma abubuwan da suka zo da shi abu ne mai matuƙar mahimmanci. Muna kuma ba ku goyon baya 100%. Ubangiji Allah ya ba mu shugabanni na gari. Allah kuma isa duk wanda saƙon nan zai je gare shi ya amfani da shi, ya aiki da shi. Allah ya sa mu dace.
An riga an yi shi in summary form. So ina ganin cewa ai kai ya kamata ka musu jawabin godiya sai mu Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum. Wannan tafiya mai albarka muna maraba da ita. Kuma in ban manta ba, watannin baya Allah ya kawo ku nan gidan Musa da ku kuma mana irin wannan magana, mu tashi dai mu tara mu. Kuma muna nan muna faɗakar da mutanen mu akan hanyar da ka ɗora mana. Saboda abu ne mai gyara ƙasa, na gyara al'umma, matasanmu na gaba su zama wani abu. Wannan abu ne mai alheri. Saboda haka Green Party of Nigeria jihar Kano, reshen jihar Kano ta yi alkawari za ta iya tafiya da zama lafiya da faɗar da gaskiya da abin da zai kiyaye fitina kowace iri ce, da kuma a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Kuma duk wani mutum mai neman fitina ba mata da shi kowai. Zaman lafiya muke buƙata, kuma shugabanni masu inganci wanda ya kamata suka kamata su zama shugabanni sun muke addu'a. Allah ka tabbatar da su, Allah ka riƙa musu, Allah ka tabbatar da alheri, Allah ka ba su albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ga nan zan tsaya wa shugabanninmu, baƙinmu albarka. Salamu alaikum.
Sai ce mun isa a rufe mana da addu'a.
To, ni salati 10 ga Annabi. Dukan waɗannan abubuwa da muka tattauna, Allah ya sa su amfane mu. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya.
Da haka sai mu yi salati 10 ga
Sallallahu alaihi wasallam.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. A bayan addu'a a gurguje, mai girma ciyaman, na san a cikin mu ba wanda yake bakuwar fuska, amma ga al'ada duk da muka je dole cikin tsarin mu ne sai mun gabatar da kawunan mu dan mu daɗa sanin juna.
Gaskiya ne. A gabatar da. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Da haka tawagar mu dai ta mutum huɗu ce.
Okay.
A wancan karan ma mu haka muka zo, sai wasu ma da Allah ya sa wasu abubuwa sun sa yanzu ba sa nan, ba su zo ba.
Allah sarki.
Kamar yadda ka sani, ƙungiyar mu ta kare haƙƙin bil'adama ta Network for Justice ita ce ta kawo muku ziyara. Ƙungiya ce da aka kafa ta shekaru da suka shuɗe masu yawa don inganta demokuraɗiyya da yaƙi da cin hanci da abubuwa da suka yi kama da haka. A ƙarƙashin wannan tawagar tamu da muka ziyara akwai Profesa Sadiq Isa Raɗa, shi ne shugabanta na ƙasa.
Masha Allah. Barka da.
Shi tsohon, ko zan ce tsohon mataimakin vice chancellor ne na Bayero, malami ne a jami'ar Bayero, kuma tsohon mataimaki ne na shugaban jami'a.
Masha Allah.
Yanzu haka yana aikin kwamiti da yake bai shugaban ƙasa shawara akan yaƙi da cin hanci na Profesa Sagi.
Masha Allah.
To shi memba ne a ciki yake wannan kwamiti.
Masha Allah. Barka da zuwa.
A tare da shi akwai Malam Mai Gari Indabawa, shi ma malami ne a tsangayar horas da 'yan jaridu a nan jami'ar Bayero.
Haka ne.
Kuma shi ma ɗaya daga cikin shugabanninmu ne.
Makaranta.
Akwai Auwalu Sale Tudun Murtala, wanda yake shi makoci ne a nan, kuma shi ne mai shugaban gudanarwa na yau da kullum a nan sakatariyar mu ta Network for Justice da take nan Kano.
To alhamdulillah. Gaskiya ne.
Kuma ni suna na Bala Abdullahi, kuma ni ne mai sa ido don gudanar da al'amuran wannan ƙungiya a nan Kano.
To. Bismillah.
Wancan karan ma mun zo, wannan ƙungiya ta kawo ziyara ofishin jam'iyya, mun kuma gabatar da kudirin da yake tafi da mu.
Okay.
To kuma cikin tsare-tsaren mu wannan shine zagaye na biyu da muke saka zagayawa wannan ofisoshin jam'iyyu don mu sake bitar abubuwan da muka zo muka gabatar da.
Mm.
To yau ma gashi Allah ya kamu.
To barkan ku dai.
Duk da cewa ba mu samu sauran shugabannin jam'iyyu ba, mun yi imani inda muka samu shugaba, to insha Allah duk saƙon da za mu isar masa shi ma zai isar.
Insha Allah. Insha Allah.
Yawwa, don haka zan gayyaci shugaban wannan tawaga, Professor Sadiq Isa Rada, ya gabatar da makasudin tafiyar tamu. Albashi kuma daga baya sai chairman ya yi mana godiya, shi ma ya mai da jawabi, tunda ba wani ƙofa ta ba da gudunmawa ko tambayoyi.
To masha Allah.
Haka.
Eh, Professor, bismillah.
Na ɗanɗana a jawabin shugaba.
To, salamu alaikum, chairman.
Wa alaikum salam, ranka ya daɗe, barka sa.
A wancan karin dai mun zo Mega Party.
Gaskiya ne.
Kuma mun yi farin ciki lokacin akwai ma wanda ke takara.
Ƙwarai.
Ya zo
Yanzu ma da na gayyato muku shi daga ciki to.
mitin ɗin namu. To abin da saƙon dai da muka kawo a wancan lokacin, saƙon dai shine cewa demokradiyyar Najeriya tunda dai ta zama kamar tilas.
Gaskiya ne.
To kamata a ce da jam'iyyoyi da ƙungiyoyi masu zaman kansu mu ba da gudunmawa a ga cewa ta yi tasiri mai yawa a rayukan al'umma.
Gaskiya ne.
Abin da ya nuna yanzu shine faɗace-faɗace, yanke-yanke, kashe-kashe, maguɗin zaɓe, sayan ƙuri'a suna nema su dabaibaye ko sun ma dabaibaye siyasar Najeriya.
Siyasar gaskiya ne.
To duk da sun dabaibaye siyasar Najeriya, ba abin da kuma za mu watsa ba ne mu ce tunda abu ya lalace bari mu kama gaban mu.
Gaskiya ne.
Lalacewar ma ya sanya tilas mu sa baki.
Ƙwarai kuwa.
Don haka mu muna ganin a matsayinmu na ƙungiya ba abin da za mu iya yi ba ne mu kaɗai. Abu ne wanda dole sai an shigo da mutane masu ɗimbin yawa har da jam'iyyoyi.
Gaskiya ne.
Jam'iyyoyi suke karɓar mulki su tafiyar da al'amarin jama'a. Don haka in abu ya gyaru, jam'iyyoyi ma za su gyaru.
In suka lalace, to abubuwa za su lalace. Muna ganin cewa zaɓe mai inganci na da gudunmuwa da zai ba da mai yawa wajen zaunar da hankalin mutane a Najeriya. Idan mutane suka zaɓi abu, to kamata ya a tabbatar musu. In kuskure ne, ni na sha cewa a bar su mutanen su yi kuskuren, sannan a ba su dama su gyara.
Gaskiya ne.
Amma zancen sun zaɓi wannan, an ɗauki wannan, an tirsasa musu, shi ke kawo fitina, kuma shi ke jaddada cin hanci da rashawa. Mai neman takara sai ya je ya nemo kuɗi, ya ba mutane kuɗi a zaɓe shi, ya shiga kuma ya saci kuɗi. Kaga abu ya zama neman zaɓe, neman kuɗi, ba a taimaka ma al'umma ba a samu ci gaba. Don haka ƙungiyar nan mu a shirye muke, mun dinga kenan sai illa masha Allah, sai mun yi faɗa da cin hanci da rashawa da faɗace-faɗacen nan da ake tsakanin al'umma da sayan ƙuri'a da irin zaɓe mara tsari, duk sai mun ba da gudunmawa.
Alhamdulillah.
To amma in muka yi amfani da jam'iyya irin taku, abin zai fi armashi. In muka yi amfani da kafafen yaɗa labarai, abin zai fi armashi. To wannan shine zuwan mu na biyu, kuma za mu ci gaba da zuwa.
To masha Allah.
Kuma saƙon shine ɗaya, a taimaka. Wa alaikum salam. A taimaka a ba da gudunmawa, duk abin da zai taimaka ma al'umma, to mu sa baki mu ga cewa abin da ya tabbata.
Gaskiya ne.
Duk abin da zai cutar da al'umma, to mu sa baki mu ga cewa an kawar da shi, ko ba a kawar da shi gaba ɗaya ba, to mu sa baki mu ga cewa an rage shi.
An rage, gaskiya.
‘Ya'yanmu su waye gari su ga cewa akwai mutanen da suke jajircewa suna faɗa da abin da ba daidai ba. Ba a ce ga abu nan ana ta yi ba daidai ba, amma kowa ya sa ido. Amma yau ko abin bai canza ba, idan mu aka tarihi ya kama mu hudun nan cewa mun zo muna zagayawa Kano, Kaduna, Sokoto cewa a yi daidai, a yi daidai, kowannan ko ba a canza ba, kowannan darasi ne ga 'ya'yanmu.
Sosai kuwa.
Ya fi a ce an shantake abu na gurɓacewa, amma kowa ya shige gidan shi, ka kulle gida amma ka kulle cikin tsoro. Amma mu fito mu faɗa da zalunci, cin hanci da rashawa, cin amana, abin da ba daidai ba ba daidai ba. To wannan shine zuwan mu.
To masha Allah.
Kuma na san Bala zai ba cikakken bayani cewa muna gayyatar Mega Party wani taro da za mu yi ran Alhamis insha Allah. Sai in tsaya nan.
Akwai taro da za a yi a gidan Malam Aminu Kano Mambayya na masu ruwa da tsaki a al'amuran gudanar da demokradiyya ɗin nan.
Mun bayyana shi.
Sun haɗa da ƙungiyoyi masu zaman kansu da jami'an tsaro da kuma sarakunan gargajiya, ƙungiyoyin mata, ƙungiyoyin baƙi, inyamurai, Yarbawa da suka zo, ƙungiyoyin matasa da kuma uwa uba jam'iyyar siyasa.
Gaskiya ne.
Fatanmu shine a wannan guri za a yi tattauna akan abubuwan da suka jibinci duk wani abubuwan da profesa yi magana a kai.
Gaskiya ne.
Kuma tun daga masu ruwa da tsaki su ma za su tofa albarkacin bakin su don a daɗa ƙara fahimtar matsalolin da kuma mafita.
Gaskiya ne.
Fatanmu shine jam'iyya ka za mu sa ido ta tura ƙarfan wakilci, chairman ko sakataren jam'iyya ko ɗan takarar gwamna, kada ya je a yi taron a tashi ba mu ga wakilcin Mega Party ba.
Insha Allah za ta ji, za ta ji in Allah yarda.
To wannan shi ne ƙarin bayani.
Bi iznillahi insha Allah, insha Allah.
Ranar Alhamis nan mai zuwa, ƙarfe 10 na safe, insha Allah za mu fara.
Ƙarfe 10 ko?
To in Allah yarda za ta ji. Bi iznillahi insha Allah.
A Mumbai House.
To a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a assalamu alaikum. Ina wa manyan baki na wannan ƙungiya mai rajin kare haƙƙin bil'adama barka da zuwa wannan ofishi namu na Mega Party of Nigeria reshen jihar Kano. Da fatan Allah ya sa abin da muka zo da shi ko kuka zo da shi za mu tattauna shi zama mafi alkhairi ga al'ummarmu da addininmu da ƙasarmu baki ɗaya. Ina muku barka da zuwa da fatan alkhairi. Na ji daɗin wannan zuwa kuma kun riske ni a gurguje. Nake so ni ma ɗan tofa albarkacin bakina kamar yadda na saba yi, kuma ina cikin masu kyamar irin abin da kuka zo da shi na wannan faɗe-faɗe da ake yi ko kuma cin hanci da rashawa da ake shigo da shi cikin harka ta siyasa. Abu ne ƙazami. Mu muka san irin illar da abin yake mana, mu da ba mu da ƙarfi. Wa alaikum salam man nasu. Mu muke, mu ne mu kuke wa gata, ba manyan jam'iyyu ba. Dan yanzu na baka misali, lokacin da na taɓa fitowa takara, abin takaici, abin kaico, Talaka ne kake masa ƙoƙarin ga ka sa shi a layi, amma shi aljihunka yake kallo, wai shi mai wayo ne. Bayan cutar da shi ake, kake wayar masa da kan ga abin da ya kamata a zo a yi, mu zo mi ni talaka ne dan uwanka, zo dama ta same mu ni da kai mu haɗa ƙarfi da ina babu. A yadda ka san kawai ka faɗa ta nan ne ta fita ta nan, haka suke. To talakawa ma suna da rawa da suke takawa wajen wato ci gaban wannan mummunan al'amura da muke fama da shi a siyasance. Kuma ina fata in Allah yadda a cikin irin taron da za mu yi babba, a ja kunne, a ja hankali ga irin waɗannan abubuwan. Su kansu suna ba da gudunmuwar haifar da irin waɗannan. Shi yasa kake ganin ba a samun cancanta a 'yan takarkarin da ake, domin shi wanda ya zo da jakar kuɗinsa ya ba cancanta yake magana, ya biya ka, ka zaɓe shi, to kuma me kake so a yi? A kawai shi kenan, in na shiga sai na mai da riba ta, ko ba haka bane? So ya kamata a daɗa jan hankali a irin wannan, kuma shi muke ta faɗa a gidajen rediyo, a gidajen talabijin, tunda ni ba irin wannan abun nake ba dai muna yin sharhi haka da malaman jami'a, muna ɗan samun aron fili, muna ɗan tattaunawa da su, irin su Professor Kamilu da kuma Batu Bako. Muna wani program a nan a Zamani Studio, su suna ɗan bamu wannan damar muna faɗakar da mutane irin al'amuran da suke ta wakana. To alhamdulillah mu ne kuma sannan idan mun shigo cikin al'umma magoya bayan mu, muna gaya musu to mu fa ba kuɗi ne da mu ba, idan za ku zo ku tsaya, ku zo ku tsaya. Yanzu wani abu da ya faru da ni shekaran jiya, ɗan takara ne kira da yake ni ina shugabantar jam'iyyar na jihar Kano, Interparty Advisory Council, ni ne chairman. Wallahi ya kirawo ni, wata tambaya da ya mun, I was scared. Na farko bai da kuɗi, ya samu dama ya tsaya takarar gwamna, an tsaye da shi, amma tambaya ta yake wai ai federal government tana sponsoring duk jam'iyyu. Ni da shi fa dragging muke, ni da shi ina ce masa ba a yi, yana cewa a'a ana yi.
Ana yi.
Na ce babu inda gwamnati take sa kuɗi ta ba INEC zaɓe. Na ce babu shi, ni kake tambaya kuma ina gaya ma zahirin gaskiyar abu.
Da ne ake haka.
Yawa, na ce lokacin Obasanjo ai parties ake wa,
Wannan ma
Ake ba.
shi ma 8 million naira ne ake bayarwa kwatali, shi ma ba candidate ba ne.
Ba candidate ba ma.
So na gaya masa, na ce lokacin, amma was denying that cewa shi ashe shi da wannan ya shigo takar. To kaga ka dubi irin wannan hatsarin, shi da wannan ya shigo. Jiya sai sake kira na, ya ce ai an gaya masa, wata jam'iyya ta gaya masa cewa ana ba an ma saki kuɗin naira miliyan 160 da ko takwas ne.
Kowace fati.
Kowane ɗan takara da aka tsayar, ba kowace ba, kowane ɗan takara da aka tsayar.
Miliyan.
180.
Na ce gwamnati tana da wannan kuɗin zai, na ce kuma mai ilimi ne, bari in gaya ma wai yadda yake magana, ya riƙe mukamai, ya yi menene. Na ce to ka yi haƙuri, ni ba ni da wannan masaniyar, in dan wannan ka shigo to wallahi ka je ka bulana, ni dai ban sani ba.
Ban sani ba.
So wannan na dan baku misalai ne ga mu kanmu da muke ta fama,
Takara
Challenge ɗin da ake face.
eh, muke tsayar da yan takarkar. Ka tsaye da talaka dan uwanka, amma baka san cewa saboda yanzu ba dama mu canja su. Amma shi ya zo da wannan ajandar cewa ashe kuɗi ake bayarwa, kaga kenan in ka bashi shi ya samu jari, kaga kenan ba al'umman ma yake ba wannan da.
Sai a gabansa.
Thank you very much. To su ma nan kaga matsala ce, ko ba haka ba ne? Su yan takarar ma da suke wanda kake ganin talaka talaka da entirely shine matsalar kansa da kansa. Ni abin da na fuskanta ke, inda a ce talaka zai kyamaci irin waɗannan abubuwa da mun zauna lafiya. Yanzu jiya kaga a Dawakin Tofa, talaka da talakan ne ba su ga the same party, the same party, the same party.
Ni ma abin da ke so.
Abin da yake tsaure min kai, the same party, me ya kawo har da kisan mutum wajen biyar huɗu? Da Allah ka duba, the same jam'iyya an je waje. To na ji ba ka yi, ni ma ba. To me zai kawo matsalar ku?
Sai kowa ya kama gaban shi.
Wallahi malam, mutum biyar aka yi asara.
Wa iyazu billahi.
Su wannan fa kenan, banda na ɓoye da ba a sani. Kuma mutanen nan kullum ina gaya musu cewa mutanen nan babu 'ya'yansa a cikin kuma babu ya kullum huɗu ba ta da su kenan.
Na.
In na fita campaign ko neman goyon bayan mutane, ina gaya musu babu ƴaƴan. Ni da yanzu baka ga ɗana na ɗauko makami ni da shi mun to wajen ka. In ma mun to da ɗana lami lafiya za ga mu a tsaftace mu zo mu same ka da hankalinmu. Na ce kuma babu wani mai mulki da yake ɗauko ‘ya'yansa da makamai su to su zo ku musu kamfen, babu. Na ce ku ringa sa tunani da wallahi malam Wannan abin da kuke yi bayan kun mana mu shugabanni da jami'u, wallahi sai kun shiga cikin al'umma kamar za a yi rufe abin nan buɗe da ku, sannan in Allah ya taimake mutane su gane abin. Eh Allah. Amma babban matsalar, ranka ya daɗe, wallahi tallahi mutanen gari su ne babban matsalar. Ga jam'iyyu nan guda 90 har da ɗaya. Je ka ka zaɓa, amma ba mu da tunani da ilimin cewa a bari mu ɗauko malam wani, ai a cikin mu shi ya san ciwon mu, shine mai kima, shine da mutunci, in ya tafi zai babu wannan lissafin a wajen su. Kawai ana tafiya ne, kuɗi ake kawai. In ka je majalisa za ka yi gida, za ka yi motoci, za ka yi abin da bishashar da kake so, wane ma yayi wane. Saboda haka mu yanzu mun ajiye jaka, mun buɗe jakan mu kawai bakin aljihu, zo ka zuba mana mai abin. So wannan ba ƙaramin hatsari ba. Ni a tawa shawarar da nake so da ƙarshe in bayar, da za ta yiwu, ina ganin parliamentary system shi ya fi mana kyau, shine zai koya mana hankali, amma ba presidential system of government ba gaskiya, saboda it's too expensive, ya yi tsada, kuma shi ke kuɗaitar da mutane suke wannan badakala. Da za mu yi wannan abun nan, da ina ganin zai kawo mana sanity cikin sauƙi. Amma wannan ba baki nake ba, ina dai addu'a Allah Ubangiji ya taya mu. Amma dai wannan presidential system ɗin gaskiya gyaran, ranka ya daɗe, suna da yawa, abubuwan da za ku zo da su suna da yawa kafin su je ka ga mutane su abu. Da fatan Ubangiji Allah ya ba mu nasara, Allah ya sa kuma al'umma su gane cewa da kanmu muke cutar da kanmu, ba wai shugabannin, tun da kai kake ɗora shugaban, kai ne silarsa, ko ba haka ba ne? So ya kamata mutane su farga su gane cewa zaɓen nagari shine ribar mu, ba wanda zai zo ya ba mu kuɗi yanzu kuma an jima shikenan in ya tafi mun daina ganin sa. To wannan ba ƙaramin hatsari ba ne tattare da al'umma da kuma wannan tsari na siyasa da muka zo da shi. Kuma ba yawan jam'iyyun shine ba, tun daga sun yawaita, amma kuma babu tsafta har gobe a cikin al'amuran da ake ciki. Yaran mu har gobe sayan ganyen ake da ƙwayoyi daban-daban, wani abun ma baka san da shi ba, da still dai da shi ake campaign din har gobe. Wanda ma dai na ga ya dan zo da tsafta shine wanda yake dan ɓoye makamin, wanda ba a display ɗinsa dai abin nan. To ina ganin ko Allah zai taimake mu su ma irin waɗannan ku daɗa kasan kun ce idan mutum ya daidai a nuna masa daidai dan me, dan ya ci gaba da yin ɓoye makamin ma ba a gan shi ba, mu nasara ce a wajen mu. Amma display makami wannan muna yaƙi da dan wannan abun da nake gaya ma ya sa na ɗan tsorata da kiran da 'yan sanda suke mana, na kuma tsani abun da suke, kuma na ɗau mataki akan all political parties in cewa gaskiya next time idan kwamishina ya kira ba za mu iya zuwa ba.
Tunda baya tasiri.
Baya tasiri. Still dai abun ma daɗa haɓaka yake. To ban ga dalilin da zai zo ya tadda mu da haƙoranmu gabaki ɗaya 30 da kuma ka zaunar da mu, mun gaya ma, mun gaya ma, mun faɗa, mun faɗa, mun da securities na mun faɗa. Kuma Allah Allah suke wanda ba gwamnati ya laifi a tafi da shi.
Wannan shi yasa muke fatan cewa wannan taron da za mu yi na ranar Alhamis za a je a yi zube ban ƙwarya ta.
Ni abokin dabon su ne, ni zan iya, ni a gaban su zan iya. Ai na faɗa.
Yawwa.
Ni da shi a ofis na ja hankalinsa, na ja da na kai masa ziyara. Mun zo ya kira taro, na sake gaya masa. Na ce ku ne da doka a hannu, ku kuke maganin duk wani shege. Ɗan takarar nan idan ya zo sai kun raka ɗan takara zai rally. To shin da kuka zo kuka tadda shi da makamai, dan me za ku sai ku kama shi? To kai ka riga ka yi laifi, wannan makamai daga bari mu tafi da kai mu je mu kulle. Mu ji dalilin tara waɗannan makaman da waɗannan masu makaman. Shin saboda Allah, saboda in gwamna ba zai kamu ba yana da immunity, deputy ba zai kamu ba yana, to shi ma ɗan majalisa da kuma mai nema wanda bai samu ba, su ma immunity ne da su saboda Allah. Kuma akwai wanda ta bayan yi zaka suna ai muka matsa sai mu yi ta aikin. So duk irin waɗannan, ranka ya daɗe, ku saka su into consideration, ku gane abubuwan da yake tsoratar da su kansu hukuma. Mun gane cewa suna tsoron 'yan siyasa kar su wani abu, ai ka je ka shekara 30 ko 20 kana aiki, wani can sakare ya je ma asarar Eh, to akwai wannan.
A kore ka.
To amma da taimakon Allah da taimakon ku, wataƙila za ku iya ba shugaban ƙasa shawara cewa to ya kamata a yi wani abu wanda za a kare su kansu martabar 'yan sandan, ko ba haka ba ne? So wannan shine ɗan kaɗan daga cikin abin da zan iya tofa. Allah ya mana jagora a cikin wannan Ƙuduri namu gabaki ɗaya da mu da ku, kuma wannan jam'iyya tawa ta Mega Party da kuka kawo ziyara tana goyon bayan abin da kuke 100%. Wannan a kanta mu ma aka yi mu, kuma za mu ba ku haɗin kai fiye da yadda ba ku zato, sai dai ku yi haƙuri da irin yanayi namu. Mu ma muna fama da matsaloli kamar yadda na gaya muku. Magoya bayan ba wani wide magoya baya ne da mu, saboda ba mu da abin talla da Yawwa, to wannan
Ba mu da.
Kayan aiki.
Irin, yawwa, to irin mu suna da yawa. Muna son yin abu amma ba ƙarfin yin abu. So wannan shine abin da za ku ɗan dinga duba. Dan na taɓa ba shi Awalu, na ce, a to me zai hana ku haɗa shugabannin waje ɗaya mu ta abin nan, ku ta send message ta is easier. Sai ce a akwai tsari ne, ana son kowa a ga. To wani ma bai da ofisin saboda me? Ba shi da yadda zai kama. Uwar jam'iyyar ba ta da kuɗin, in ka ba ta maso ta ki. Eh to ai ina gaya ma gaskiya ne. To kaga kawai an yi mu ne, kuma ba za mu zuba ido kawai an yi mu haka ba. Mai ƙarfi a cikin mu shine zai je ya biya da kuɗin sa ya abin nan kama. Kana ga yan taka kyauta muka dinga ba su. Yes, in ka ce sai ka an biya a jam'iyyar ta, to ai ba wanda zai zo. Ba kyau ka bi mu ba, kyau ka fi wancan ba. So irin wannan mun sauƙaƙa. Bayan ma matan mu mun gode arziki a wajen iyayen jami'a. Muka ce in ma mai ƙarfi ya zo mu mun yafe masa. Yanzu kaga wanda yake takarar gwamnan a ta shine ciyaman na NBA na Kano, shine yake takarar gwamna, amma saboda kawai kyauta aka bada abun, ba bai ɗauki abun da wani muhimmanci ba. Ballantana a ce zamu so irin su irin wannan abubuwan. Akwai abubuwa da dama ran kai daɗe muna ta faɗan, sai ka tausaya mana mu karan kanmu. Muna yi ne dai dan kar a ce ba mai, amma wallahi
Haka za a ci gaba da yi.
Ta haka za mu ce mu ta taya ku, kuna taya mu haka, ku rungumo mu, mu rungumo ku, sai mu watakila Allah zai sa jama'a su fahimce mu. Allah ya kuma ya jagora, Allah ya mai da ku gida lafiya. Mun gode, Allah saka da alheri.
Wannan gungun matasan naka ba mai tofa wani abu ko?
Ba wanda zai ce wani abu.
Muna da time za mu je
Ai, shi
Muna da
Za mu je Aminci.
Eh, to idan babu sai mu ce muna godiya.
Ai, za su ai, in ka ba su dama zai su ce.
Saboda Rigar ta ka ce shugaban Mega Party.
Shugaban Alba.
Kuma gaskiya fi sabilillah ka bada shawarwarin da suke suna da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Na tabbata professor zai yi la'akari da wasu daga cikin su idan an je fagen da za su zauna su tattauna kuma su ba da shawarwari, su ma za su isa insha Allah.
Ai za ku ji korafi ranar taron a wajen mutane da yawa za ku ji, za kuma insha Allah zan ƙoƙari in halarci taron in Allah ya
To Allah ya saka da alheri, ba wanda yi mana addu'ar rufiya.
Okay, alhamdulillah.
Ubangiji Allah kawo mana da Allah haɗa kawunan mu, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. اللهم إني أسألك تعجيل عافيتك وصبرا على بليتك وخروجا من الدنيا إلى رحمتك. إلهي كيف أدعوك وعلى آدم كيف أتقبل منك أنت أنت إلا إذا لم أدعوك فأعطيني فمن ذا الذي أدعوك إلهي إذا لم أسألك فتستجيب لي، فمن ذا الذي أسألك فتستجيب لي. إلهي إذا لم أتضرع عليك فيرحمك فمن ذا الذي أتضرع. إلهي فيرحمك. إلهي كما خلقت الكثير موسى عليه السلام.
ونجيته أسألك أن تصلى على محمد وآله وجميع ما أنا فيه برحمتك ورحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان الله كما بقي لله، والحمد لله كما بقي لله، ولا إله إلا الله كما بقي لله، والله أكبر كما بقي لله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وبيته وجميع المرسلين والنبيين حتى يبلغ الله. ربنا آتنا في الدنيا حسنة حسنة وقنا عذاب النار.
Assalamu alaikum. Chairman, kamar yadda aka gaya maka kafin zuwanmu yau da kuma sauran lokuta, ƙungiyarmu ta Network for Justice, to ƙungiya ce mai yaƙi da human and consumer rights. Muka zo da wani karatu wanda yake in an yi, insha Allahu, wannan tatata da muke yi ta jagorancin siyasa ta demokaradiyya, in Allah da zai inganta. To, na tabbatar bayan ya gaya maka an yi nazari akan abubuwa uku da muka zo da su, muke so mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin a yaƙe su. Ɗaya, ta'addanci a lokacin zaɓe. Biyu, a sayar da yaƙi da sayar da katin zaɓe. Na uku, rashawa da cin hanci. Ga Farfesa Sadiq Isa Raɗa, shine jagora na ƙasa baki ɗaya, kuma shi ke jan ragamanmu a kan wannan bibiya da muke wa stakeholders, su ne wato ƙungiyoyin siyasa masu zama kansu kamar mu, masu zaɓe, 'yan jarida da shauransu. So banda ni mai garin Daba, akwai Abdullahi, akwai kuma Awwal a cikin tawaganmu. Kaɗan da abubuwan da zan faɗa maka zan bari ya buɗa sosai, sannan kuma da wata shawara da za a ƙara biyu. Sannan na uku kuma muna da taron gangami insha Allah jibi ran Alhamis ƙarfe 10 a Mambayya House, gidan Malam Aminu, Late Malam Aminu Kano, a nan Gwammaja. Muna kuma fatan insha Allah za a samu wato mutum ɗaya zuwa biyar wanda za a to a taru da ƙungiyoyin masu zaman kansu, jam'iyyun siyasa, 'yan jarida, ƙabilu na Najeriya daban-daban, da malaman addini gaba ɗaya. So Farfesa Sadiq Isa Raɗa zai ci gaba da bayani abin da ya kama.
To chairman, bayanin da ya yi, ɗan ƙarin da zan yi shine, mu a Network for Justice ƙungiya ce da ke ba da gudunmuwa. Gudunmuwarmu a yi maganin abubuwan nan da ya faɗa: cin hanci da rashawa, yanke-yanke, sare-sare, kashe-kashe, ɓata dukiya in zaɓe ya zo kamar za a yi tashin duniya. To amma mu a ganin mu, a matsayinmu na ƙungiya mai zaman kanta, ba abu ne da za mu iya yi mu kaɗai ba. Dole a haɗa da 'yan siyasa, da jam'iyyu, da 'yan jarida, da malaman addini, sarakunan gargajiya, ƙungiyoyi masu zaman kansu. Kowa sai ya sa hannu sannan abin nan zai gyaru. Kuma mu a matsayinmu na ƙungiya mun gane cewa dole kowa ya ba da gudunmawa idan abu ya lalace. Komin ƙazantar abu, ba za kuma a ce a watsar da shi ba saboda ya lalace. Actually, abu idan ya lalace ma ne ya kamata a ce mutane an yunƙuro a zo a yi maganin shi. Fatar mu shine ko ba mu maganin abun nan ba, za mu rage. Sannan fatar mu ko nan gaba ‘ya'yanmu za su tuna da jikoki su ce ai akwai mutanen da suka yi faɗa da cin hanci da rashawa a ƙasar nan, a lissafa da mu da ƙungiyarmu. To wannan shi yasa muke ganin ba mu da abokan aiki irin jam'iyyoyi da waɗannan da na faɗa maka. Kuma kamar yadda ya faɗa, in Allah ya kai mu ran Alhamis, sai ku zo da mutum biyar, amma ku zo da bayanan da kuke ganin za ku yi wanda za su taimaka ma sauran mutane cewa in aka yi kaza da kaza abu zai kyau, in muka daina kaza da kaza abu zai ƙara kyau. Kuma ana cikin discussion, mutum yana da tambayoyi da sauransu, duk yamu yamu ne, sai a san yadda za a yi a samu mafita. To kaji inda za mu tsaya a nan wurin. Kuma in Allah ya kai mu bayan zaɓe, za mu iya dawowa, za mu dawo mu ƙara bin ba'asi, ina aka kwana, ina aka tashi, tun da an riga an gama zaɓe. Abin da muke gani yanzu ba lallai shi za mu gani ba bayan zaɓe. It may be good, it may be bad.
Allah ya taimake mu abin ya kyau, a yi lafiya a gama lafiya.
A taƙaice zan dan nemi kama apology haka, saboda yanayin da muka yi ta shiryawa ya zamanto da yanayin dai yanayi da za a ce na sanyi, kuma yadda muka yi mu a nan za mu haɗu 11 zuwa 12. To na riga na san ba mamaki inda zai je program ɗinsa, tunda na san halin mana 'yan siyasa yanzu yan suke fita kamfen, wayan za ka je ka samu ba sa nan, wayan ko da kun yi scheduling ɗin haɗuwa sai ga an samu tsaiko ko matsala. Wannan shine abin nan ɗin da zan yi na farko. Na biyu, su EXCO ɗin na da Allah bai sa sun zo ba, ta iya yiwuwa ko dai kafin ku tafi Allah zai iya kawo ko da shi sakatare ɗin. Ala haƙiƙa wayannan abubuwa ma da kuka yi magana akan na shi Network for Justice ɗin nan, dama gaskiya ƙungiyar ta yi suna, kuma mafi akasari ana karrama ta ko ana kambaba ta ko ana girmama ta a cikin dai NGOs dai da aka sani a nan, saboda irin ma'amalolinku da calibers ɗin mutanen da suke cikin yana daraja abu, yana kuma ba abu kima, yana ba abu muhimmanci. A baya ko kuma in ce a yanzu ta wani wajen ina yin waɗansu abubuwa ne ma na haɗakar jam'iyyu ma gaba ɗaya, wanda yake muna ta ƙoƙari mu tantance ma jam'iyyun na ƙarya da na gaske, wanda yake duk ku da yake ba za ku ba siyasa kuke ba, ba za ku san irin wayannan. Don ko jiya sai da na kai wajen kusan ƙarfe 2 dare ga kwamfuta nan ina muna ta ƙoƙari mu abin nan. Wato mafi akasari abubuwa ne aka sa aka shigo da su na san rai. Mafi akasari shi ya haifar da wayannan abubuwa, san rai. Akwai program ɗin da na yi a Freedom Radio kwanaki akan akwai wanda muka yi na duniyar mu a yau da sauransu. Wato irin wayannan abubuwan da ake faɗa na watan gajaliya ko dabanci ko 'yan sojan baka, dokin baka da za shiga gidan rediyo su yi ta zagi, wanda yake fara hassasa fitina. Kuma da su manyan 'yan siyasar tamu sun mai da abin ta bakin bature da ya ce do or die affair. Kuma ya zamanto duk abin da ake kira na haɗin kai, haɗin kai, haɗin kai, sai ga daga an nuna a muna taron akwai haɗin kai, daga an fita kuma kowa sai je ya canja abin da aka riga aka yi cimma ko aka yi alkawari a kai. To jam'iyyar mu idan kuka duba akwai jam'iyyu wanda yake sun ji reaching ɗin level ɗin da za a ce sun kai tsekon da komai za a iya yi da su. Akwai jam'iyyun da an ɗebo su ne kusan 20 wanda yake don a ci kasuwa da su kuma a haddasa irin wannan fitina, wanda irinsa ne muke ce masa plan B. Kamar misali sai kamar kai haka kana da jam'iyyar ka ta original ɗin ta gasken da kana da duk wani level da ake mana mataki mataki. To amma sai ka zaga sai ka ɗebo ƙannan ka, yayyanka, abokanan ka, sai ka ɗebo jam'iyyu kamar biyar goma ya ka zuba. In wani abu ya zo na fitina ka ga ba za ka yi da taka kuru-kuru ba, don taka ita tafi suna, sai ka yi da wayancan matattun. Daga an tashi an ɗora laifin akan wayancan matattun, in aka nemi mutanen sai a neme su a rasa. Da abu ne aka yi shi kamar na coge. Yake na biyu abubuwa ne da ya shafi wayar da kan matasa. Matasa su ake amfani da su, kowa ya sani. To kuma hanyoyin wayar da matasan mu a wajen yana da karanci a nan gaskiya fi sabilillahi. Domin da matashi kake yin duk abin da za ka yi na ɓarna a cikin sauƙi. To ban da shi kuma sai harkar shaye-shaye. Shaye-shaye nan muka zauna da har mun yi kamar za mu haɗa wani sensitization na haɗa kan al'umma, muka haɗo da su NDLEA da sauransu. To kuma rashin mai tsaya maka a cikin harkar. Yanzu ka ga misali duk abin da muke gudanarwa yi muke yi a ƙarfinmu. Wannan ofishin ba shine ainihin ofishinmu, yana can wajen. To amma saboda ba mu da mu muke ɗaukar nauyin kanmu, ba wanda yake ɗaukar mu, ba mu zama yaran wa'yansu ba, sai ya zamanto cewa ba mu da kuɗin biya suka rufe mana. To iri irin wannan yana ɗaya daga cikin ana zaɓa ne, za a ga ita fi sabilillah fa nake gaya muku, gwamnati tana zaɓen nata wanda yake za ta ce su yi hatsaniya, su ma 'yan hamayya suna zaɓen nasu wanda za ce su yi hatsaniya. Mu kuma a nan tsakiya muna ƙoƙari mu haɗa kan jam'iyyun mu gaya musu gaskiya. Don magana ta gaskiya shine cewar idan ma an samu nasarar cimma burin abin da kake so, to za a tafi a baka da fitina. To wa'annan suna ɗaya daga cikin abubuwan. Kuma a magana ta gaskiya, sai kun yi wa jam'iyyu da yawa wa'yansu daga cikin koda na ƙwarai ɗin ne afuwa.
Saboda wallahi wannan abin a yanzu yar tinki ake. Abin da ake nufi, nake nufi da yar tinki ake yi, duk abin da aka riga aka ce maka kai za ka ɗau nauyi da kanka. Mu ta gaskiya ce, yanzu da ana amfani da mu male male za ku da mu male male. Yanzu haka wallahi al'azimu masu tahowa nan ɗin, wallahi akwai wanda yake ƙarshen ta a zai zo wallahi. To kaga irin wannan sai ga abin da kake so ka gani na kyalkyali ko na biya bin sha'awa, an banda Allah ya sa kai mai ilimi ne babba, ƙarshen babban malami a harkar jami'a, ka za ka fahimci irin wannan fiye da sauƙin a ce za a yi ma bayaninsa. Saboda kuma dukkan irin wayannan abubuwan ana takura 'yan jam'iyyar, ana kuma takura samarin don su galabaitan a yi amfani da su da wajen tayar da hankali din. To wayannan abubuwa ne wanda yake a taƙaice zan yi, kuma wayannan abubuwa da kuka sa a gaba, a ci gaba da yi muku addu'a. Ubangiji Allah ya shige muku gaba akai, Allah ya ba mu nasara, domin abu ne na gyara ƙasa. Kuma abin takaici shine kuma irin abin da kuke kuma ci da ƙarfin kuke yi. Abin da ake nufi da ci da ƙarfin kuke yi, abubuwan da ake buƙata a baku ƙarfin gwiwa da shi ya yiwu, ai abu ne mai sauƙi inda akwai da za a yi a taimaka yi. Yanzu da aka riga aka ce maka an ɗau nauyin ku, duk inda aka ce ku zaga sakandare sakandare ko sakandare 20 ku zaga a Kano aka wayar da kai, daga nan abin zai bazu. Ga masu unguwanni, ga sauran abubuwa nan suna nan, ga abu abin da ba mu shirya duk mu irin wannan abubuwa. Amma duk wanda ka je gaban sa, dai ba kan magana zai ci zaɓe za ka je gaban sa da shi ba, to ba zai saurare ka ba wallahi, sai in zai ci zaɓe. Kuma fitar ma in zai ci zaɓen ma sai ya saka maka ka'idar abin da za ka yi. Saboda kuma a ka'ida abin da zai sa maka kai din, ba zai sa maka guda biyu a cikin guda biyar, ba zai sa maka guda biyu ma na kirki ba. In ba a wasa ba kusan guda biyar din duk na ɓanna ne. A gani, saboda dai buƙatar sa ta biya. Wannan shine a taƙaice, illa iyaka ce addu'a da za a ci gaba da Allah ya haɗa kanmu, kuma Ubangiji Allah ya sa a cimma manufa. Wannan shine a taƙaice. Allah ya datar.
So sai mun ganka Alhamis da mutanen ka kenan.
To, eh to ga Allah ya kawo ma ga wani ɗaya daga cikin mamba ɗinmu.
Insha Allah.
Bismillah. A wajen.
Eh, sai mai gari sai ya mana addu'a.
Eh to, eh to a taƙaice PRO, wato wannan su ne NGOs ɗin da na gaya muku za su
Eh,
Network for Justice. Kuma ga shi Allah ya kawo su. Kuma abin da suke magana a kai, suna magana ne akan abin da ya shafi watan hatsaniya.
mm,
Ejen yauwa na dabanci, shaye-shaye, haddasa fitina lokacin zaɓe da sauransu.
Na so a ce na ɗan ga wani kamar ɗan type ko wani abu na saboda samun misali kamar irin among the wani international organizations ne wannan, kuma chapter ne na national kamar na Nigeria, ko kuma dai abu ne na cikin
Mu ai Network for Justice nan muke.
Okay.
Nan su Hafiz Abubakar, su Jega, su Yadu, su Usman Bugaje, su na iya sada, Bala, ni, su mai gari duk mu muka haifar da ita a nan.
Eh. Mm, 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 mm.
Origin the Network for Justice. Ai shi kamar ya san tarihin ta.
To alhamdulillah, kusan da abin da mu kamar ƙananan party za mu iya magana wani abu ne wanda already kun san shi, sabida mu ba ma mu da ƙarfin ma da za mu iya tada wani crisis a cikin gida ko wata hatsaniya ko ƙirƙiran wani abu na rigima. Manya-manyan parties su suke ƙirƙirar waɗannan abubuwa, kuma idan sun gabatar da shi sai kaga duka kuma organizations ɗin da kuke, sai kaga babu wani mataki kamar da kuka ɗauka ko kuma na nuna musu an yi ba daidai ba. But only iya abin da za a iya faɗa kamar irin wannan ne a media tsaro da ɗan wasu abubuwa da kuma buga takardu kawai in an faɗa shine, babu wani abu da za a iya nuna musu kamar yadda ake kamar a wasu ƙasashe da suka ci gaba, a ci gaba da kai ɗan takara ƙara kamar irin abubuwan da ya aiwatar yau a ce an yi mutu, an yi kisa ko a cikin hatsaniyarsa irin asarar da ya haifar, kuma 'yan shaye-shayen da yake ta faruwa da ciki. Misali kamar za ka ga a cikin wani ralin in an tafi kayan maye ma ba a ɓoye shi, ƙarafa ba a ɓoye shi. Yanzu misali ba zan kama party ba da aka yi, akwai wani ɗan takara da zai zo, gwamnati mai ci ita ma ta hana, amma har mutuwa aka yi. Kuma ba mu ji wasu organization sun ƙalubalance su ko har da kai su ƙara ko har da nuna musu abubuwan da suka yi ba daidai ba, still sun ci gaba. A shekaran jiya ma an kuma wannan samu wannan crisis ɗin har mutuwa aka yi. Amma yallaɓai, irin wa'annan tarurrukan dai su muke, ba mu ga kuma natijar da take haifarwa ba.
Sai dai still dai a ci gaba da tara party ana gaya musu wayannan abubuwan. Idan za mu ci gaba da wayannan meeting din, sai kaga a documentary kamar abubuwan da ake ta hahaɗa, sai kaga babu inda za su je, babu inda za su je. Abu ne na iya baki kawai, an gama haɗa wasu takardu an je an aji. Assalamu alaikum, wannan tambaya ce mai.
Ina da two responses da zan mashi na jawabin da ya yi.
Na. Na.
Na farko, duk da Labour Party ƙaramin jam'iyya ce, kaga ai ƙaramin jam'iyya in aka ce
Ba ma ƙarami ba a jam'iyya, ba babba.
A kamar a nan jihar, a kamar a nan jihar ana iya cewa
Sai dai a ce kuɗi da marasa kuɗi. Amma duk abin da platform zai provide na APC, shi PDP za ta yi provide, shi Labour Party za ta yi provide.
a kamar yanzu ai shi ya faɗa ma misali kuma in terms of kamar number of offices masu occupying office wanda suke majalisa da su, kana iya cewa Labour Party bata kai yau.
Na. Eh. Eh. A nan ba gaskiya ne, amma a kudu da akwai su.
Exactly.
To amma in ka kula ai ƙananan party a inda ba su da gwamnati su ake cutarwa.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
So kamata yanzu gobe in aka zo Alhamis sai ka tace a ce wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza ana cutar da ƙananan jami'o'i. Mu kuma shi ne muke tacewa a sai communique in an je meeting da INEC ko meeting da gwamnati ko hukumomi, shine zai fahimtar da mu da sauran jama'a cewa su ƙananan jami'o'i ga ta hanyoyin da ake cutar da su. Ka gani? So it's very good in kuka zo hanyoyi kaza da kaza da kaza ƙananan jam'iyyoyi suna cutuwa, kuma ga muna ganin ga hanyoyin da za a bi a gyara. Abu na biyu, zancen cewa haka ake ta wannan faɗakarwa da sauransu da sauransu. Mutane da na ganin cewa idan ba a faɗakarwa yau da kullum to abin kuma zai ƙara lalacewa.
Gobe zai fi muni.
Yanzu actually kaddara gaba ɗaya ba wanda ke magana, ba a tuntuɓar juna, ba a cewa an yi kaza ba a yi kaza ba, ai abin kuma zai ƙara lalacewa. So dole wannan maganar mu ta yi, ai kamar wa'azi ne, ba ka cewa mutane sun gama gyaruwa su a daina wa'azi. To haka wannan abin nan ɗin dole kullum mu ci gaba da kiran 'yan siyasa, gwamnati, jam'iyya mai mulki da wadda ba ta mulki, da ƙungiyoyi masu kowa riƙa sa baki da malaman addini. To wannan zai zama na cewa kullum ana discussing ɗin abun, to zai ragu, za a fi samun fa'ida fiye da a ce gaba ɗaya a yi shiru.
Shi Hausawa suka ce da rashin kira karen bebe ya ɓata ko. So da haka idan democracy ka ce yana tafiyar hawainiya, we need more democracy. Hakan wa'annan abubuwan da ake ta tattaunawa yau da gobe, kana gani can su gyaru can ba, to hakan za a yi ta ci gaba sai ci gaba, domin Kano ba ta gini rana ɗaya ba, sai a hankali a hankali. So ba tare da in dai babu ƙarin wani abu, sallallahu alaihi wa karim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillah.
To, Profesa, me dalilin ku na kawo ziyarar nan gidan rediyo Aminci a halin yanzu?
To abin da ya kawo mu shine mun ga zaɓe na zuwa, Kuma yawanci zaɓe in zai zo yakan zo da nashi mishkiloli. To muna ganin cewa haƙƙinmu ne a matsayin ƙungiya ta Network for Justice mu ba da gudunmuwa a ga an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya, kuma an samu abin da ake so. Mutane sun zaɓi abin da suke so kuma ya tabbata. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo mu. Na biyu, muna so mu ba da gudunmuwa mu tabbatar cewa ɓata tsakani, faɗace-faɗace, asarar rayuka da dukiya saboda zaɓe kamata a ce ya zama tarihi a Najeriya. Na uku, lokacin kamfen mutane na cewa za su yi kaza da kaza, amma in sun shiga ofis ba lallai su yi wannan ba. To muna so mu kira ga al'umma, idan ɗan siyasa ya ce zai faɗa da cin hanci da rashawa, idan aka zaɓe shi to a tabbatar cewa ya faɗa da cin hanci da rashawa, saboda kowa ya gane cewa a ƙasar nan ba mu da matsalar da tafi cin hanci da rashawa. Duk sauran matsalolinmu cin hanci da rashawa ya kawo shi. To shi yasa muke ganin abin da muke so mu yi saboda zaɓen nan da za a yi ba abin da za mu iya yi mu kaɗai ba ne a matsayinmu na ƙungiya. Su kansu jam'iyyu sai sun ba da gudunmawa, kafafen yaɗa labarai kamar naku sai sun ba da gudunmawa, kowa sai ya ba da tashi gudunmawa a ga cewa an gudu tare an tsira tare. To wannan shi ya kawo mu.
To Profesa, bacin wannan ziyara da kuka kawo da kuma wannan, shin akwai wasu abubuwa da kuke yi na gurin wayar da kawunan mutane, misali banda gidan rediyo?
To ɗaya daga ciki shine mukan zauna da su kansu jam'iyyu da 'yan takara da sauran 'yan siyasa, mu nuna musu cewa demokradiyyar nan tunda ta zama kamar dole, to a yi ta cikin tsafta, saboda idan aka yi ta cikin tsafta za ta amfani su 'yan siyasa, za ta amfani al'umma. Amma idan aka yi ta ta ci barkatai, to za ta cutar da al'umma, za ta cutar da 'yan siyasa, saboda abin da ba gaskiya a cikin shi ba abu ne mai ɗorewa ba. Abin da ba amana a ciki, to ba abu ne mai ɗorewa ba. Saboda haka mu a matsayinmu na ƙungiya muna ba da gudunmawa mu tabbatar cewa duk abin da ɗan siyasa zai yi, duk abin da jam'iyyu za su yi, a yi shi a kan doron bayan gaskiya, saboda wannan shi zai sa ya zama mai amfani ga al'umma kuma ya zama mai amfani ga 'yan siyasa. Shi yasa ma muna da wani taron da za mu ran Alhamis, shi Bala zai bayani.
To shi kenan. A ƙarshe kafin na je ga taron, shin kuna da yadda kuke bibiyan ayyukansu ne, misali bayan kun zauna da su kun gaya musu ga yadda za ku yi, kun ba su shawarwari, kuna bibiya ku gani shin sun bi waɗannan abubuwan ko kuwa?
Yawanci yadda muke yi shine mukan ɗauki alkawarin da ɗan siyasa ya kafin ya shiga ofis. Sannan mu kwatanta da abin da yake in ya shiga ofis. Idan muka ga akwai rata tsakanin abin da ya ce zai yi da abin da yake yi, to haƙƙinmu ne mu tunasar da shi. Akwai wasu su da yawa suna abin kirki, sai mu ƙara masu ƙwarin gwiwa. Akwai waɗanda suna sirka abin kirkin da na banza, sai mu masu faɗakarwa. Akwai wanda kuma kwata-kwata sun juya ma jama'a baya, to za mu tunasar da su cewa ku fa kafin ku shiga ofis kun ce za ku yi kaza da kaza. To me yasa ba a yi? Wani zai tuna sai ya fara gyara, wani kuma sai an yi baran-baran da shi. To wannan baran-baran ɗin shi ke ba masu.
To a ƙarshe me fatan ku?
To fatanmu shine kowa ya ba da gudunmawa a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya, saboda ƙasa za ta amfana, mu mutane za mu amfana, sannan 'yan siyasa za su amfana. Amma idan aka zo aka yi zaɓe ya zo da tashin hankali, to ba wanda zai ci riba, ba ƙasar ba, ba 'yan ƙasar ba, ba 'yan siyasa ba. Don haka alkhairi ne gare mu a yi lafiya a gama lafiya, kar a sayar da ƙuri'a, kar a saya, kar a yi cin hanci da rashawa, kar a ba da, kar a karɓa. Mu kwatanta gaskiya a duk abin da muke, saboda babu wata asara ga ɗan adam idan ka kwatanta gaskiya. Amma duk asara tana tare da zalunci da cin amana da rashin gaskiya.
Ta Network for Justice a nan jihar Kano.
Na'am. To bacin yawace ko kuma ziyarce-ziyarce da kuke wa kafafen yaɗa labarai, shin wasu abubuwa kuke, musamman ma an yi magana akan tarurruka na al'umma?
Wato bayan tuntuɓa da muke yi na ɗaiɗaikun jam'iyyu, yana cikin tsarin taimako ko kuma gudunmuwarmu wajen tabbatar da sahihin zaɓe da za a yi a watan Fabrairu da March na wannan shekarar da muke ciki, a tara Masu ruwa da tsaki a dukkan al'amuran al'umma, kamar sarakunan gargajiya, kamar ƙungiyoyin matasa, ƙungiyoyi masu zaman kansu, ƙungiyoyin ƙwadago da malaman addini da ƙungiyoyin duk sauran ƙungiyoyi na mata da sauransu, mu haɗu wuri ɗaya da uwa uba jam'iyyun siyasa don mu zaƙulo wannan matsalolin da suke addabar al'umma, musamman in ka dubi irin abubuwan da suke bijirowa yanzu bayan ma fargabar da ake da ita ta siye da sayarwar ƙuri'a lokacin zaɓe. Yanzu wato siyasar ta abin nan amfani da makamai da kashe-kashen rayuka ya ta'azzara ta yadda yana yi wa ma siyasar barazana. To ya kamata mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu zauna a ƙarƙashin inuwa guda, mu tattauna matsalolin nan kuma mu nema wa kanmu mafita.
To, shin kana ganin haka lokaci bai ƙure ba, musamman saura kwanaki 40 a yi zaɓen shugaban ƙasa?
A lokaci ba zai ƙure ba. Mu a tunaninmu ma yanzu ne lokacin da ya fi dacewa, don idan da an yi shi kafin lokacin da za a yi zaɓe, da mutane ma sun shagala. Amma yanzu duk mutumin da yake bibiyar abubuwan da suke faruwa, musamman a nan jihar Kano, ya san irin fitintunu da kuma tashe-tashen hankula da suke bujurowa duk lokacin da aka yi wani al'amari na siyasa. To wannan barazanar ka iya sa su kansu waɗanda za su jefa ƙuri'a wato su samu fargaba ko su tsorata, kuma shi ne zai ba da ƙofa waɗanda suke da mummunan niyya su je guraben da ake yin zaɓe su tada hankula. To wajibi ne daidai wannan gaba mu haɗu da masu ruwa da tsaki, mu zauna mu tattauna wannan matsalar don mu nemo wa kanmu mafita kafin ma matsalar ta zo ta same mu.
To masha Allah, na gode. This is Aminci Radio 103.9 FM Kano. In the headline, Federal government resumes talks with labor leaders over minimum wage. Kano State government awards 2.4 billion naira contract for construction of cancer center. Spokesperson for the government of Gabon says political situation in the country is under control following an attempted coup. Details shortly. Good afternoon and welcome to Aminci Radio News. Today being the 1st of Jumada Ula 1440 after Hijrah is equivalent to 7th of January 2019. My name is Muhammad Limanti with the full text of the news. President Muhammad Buhari on Monday inaugurated the All Progressives Congress APC Campaign Council. Speaking at the inauguration of the council at the International Conference Center, Abuja, the president, who is the chairman of the council, President asked Asiwaju Bola Tinubu, the co-chairman of the council, to fully take charge of the campaign. He said the leadership that formulated the campaign policy will supervise its execution. According to him, the Director General of the council will have overall responsibility for all aspects of the campaign, including field operations, while the secretary will be responsible for the all administrative and treasury-related activities of the council. Vision behind the formation and sustenance of the party, the president urged them to always keep their eyes on the ball, which is the success of the party at the polls. Earlier in his remarks, the Director General of the Council General Elections. What is the role of Network for Justice?
Well, I think since the election is almost here, we have a responsibility as civil society organizations, as political parties, as individuals, as religious bodies, to contribute in ensuring that free, fair, credible elections are conducted. And it is in this light that our organization and our committee feels that we have to make a contribution towards ensuring that the forthcoming elections are conducted in such an atmosphere that there will be no backlash. This is because elections well conducted are a great asset to the people and to the society. Badly conducted elections have repercussions to the people, to the country, and to the society. And it is in this light that we feel all stakeholders, those in government, those outside government, those in politics, those outside politics, civil society organizations, religious bodies, associations, academics, professionals, everybody has to contribute to ensure that the elections are conducted in such an atmosphere that the right people are elected and they are elected under correct atmosphere so that the dividends of democracy and stability can come.
Professor, Directly, what is your role? As in, what Responsibility do you capture from all these stakeholders that you are mentioning?
So our role is to alert Nigerians that, for example, free, fair elections cannot come with violence. So we should shun violence. Free, fair elections cannot come with vote buying. Therefore, people should not sell their votes, and those who want political office should not go about possessing votes. Then we should ensure that people who make promises to fight corruption during the electioneering campaign ensure that they fight corruption on assuming office. We should not tolerate a situation where politicians will say one thing during the campaigns and do an entirely different thing while in office.
Meaning you hold them accountable.
They should be held accountable, and it's our duty. Network for Justice cannot do it alone. The media, other civil society groups, and the religious bodies, everybody has to make a contribution to hold our leaders accountable.
And apart from media campaign, any other means of passing your message?
Yes, and we have organized quite a number of activities. For example, we have had interaction with political parties, one-on-one discussions. We have had discussions with aspirants and candidates. And on Thursday, we are going to have town hall meeting with a broad spectrum of stakeholders, and my colleague can explain that.
All right, let's go to your colleague to speak on the town hall meeting and its focus. You are welcome to Aminci Radio News. Briefly, can you introduce yourself?
My name is Bala Mala Bala Abdullahi. I head the Network for Justice office here in Kano.
Okay, Malam Bala, what's the main purpose of this town hall meeting?
Now, in appreciation of the approaching elections, we have come to the realization that there is a deliberate attempt by some actors in the political process to heighten tension and militarize the polity. It is increasingly becoming alarming in some states. The Network for Justice has noted that, particularly in states like Sokoto and Kano, since the spate of use of arms and empowerment of thugs to cause mayhem during major political activities is increasingly becoming alarming, resulting in the unnecessary loss of lives and injury to innocent youths. And we feel this is a serious danger to the realization of a credible election. People, if care is not taken, people are going to be scared off to such an extent that they will not even come out to perform their civic responsibilities.
Okay.
And like the professor has pointed out, it will do nobody any good that we cause unnecessary difficulties and hardship in the electoral process, because at the end of the day, everybody will be a loser.
But Malam Bala, aren't you thinking that it's too late? We have less than 40 days to the presidential election.
In our consideration, this is the best time to do that. If we had done that much earlier, probably people would have forgotten it for one thing or the other. We, particularly at this point in time, at this point in time, the campaigns are in high gear. Almost every day, parties are organizing activities. Unfortunately, every day you hear of one violence or the other.
And lastly, what are the stakeholders that will be involved in this town hall meeting, the main target?
We have the labor unions, we have the civil society organizations, youth, women groups, professional associations, and more importantly, the political parties.
Okay.
We expect every political party that is up and doing in Kano to be there so that we can put heads together, discuss the issues, and search for solutions.
All right, thank you very much, Malam Bala Abdullahi. Let me come back to you, Professor Sadiq Isa Raka. Finally, your final message on this campaign.
Well, my final message is that democracy has become, so to say, a necessary evil. Therefore, we should practice it in such a manner that it will bring dividends to the people. Stability, progress can only be realized if people conduct themselves responsibly.
All right.
Therefore, we are calling on political actors, the electorates, and those to be elected to act responsibly. Acting responsibly, you know, will make things easy for everybody.
All right.
But acting irresponsibly Will make matters worse for the country, and we don't want that situation to arise.
Oh, thank you very much, Professor Sadiq Isa Rata of Network for Justice, and also a member of Presidential Committee on Anti-Corruption, also the Deputy Vice Chancellor Administration, former Deputy Vice Chancellor Administration, Bayero University, Kano. He is here with his colleague, Malam Bala Abdullahi, who has been speaking on their mission and vision ahead of the forthcoming general election. Once again, thank you very much.
Thank you so much. Thank you.
And now the news continues. The federal government is resuming its meeting with the leadership of
Da shi ba tare da siyan ƙuri'a da kuma ba da kuɗi ba. Menene ya ja hankalin ku ɗauki wani mataki?
To mu a ƙungiyar mun gane cewa dan dai ana so a zauna lafiya a ƙasa kuma aka ce ana demokradiyya, to kamata ya a bar mutane su zaɓi abin da suke so. Alkhairi ne a ce mutane sun zaɓi abin da suke so kuma an ba su, amma kuma akwai akasi, akwai rashin alkhairi mutane su zaɓi abu kaza a ba su abu kaza. Shi ke kawo tashin hankali, shi ke kawo kashe-kashe, shi ke kawo ɓannar dukiya, kuma shi ke kawo raba kan al'umma, sannan shi ke kawo cin hanci da rashawa. Saboda shi mai neman mukami in ya gane cewa kuɗi ne zai samu mashi mukami, to in ya shiga ofis ma ba zai ma mutane aiki ba, zai nemi kuɗi ne ya dawo kuma ya biya mutane, sannan sai a ƙara zaɓe shi. Kaga mutane an watsar da su kenan, ba za su ci ribar mulki ba. To mu muna gani wannan illa ne. Kamata ya fito a faɗa da abin nan, a gane cewa zaɓe in dai mutane suka zaɓe ko kuskure ne, to abin mutane su kuskura sai su gyara nan gaba. Amma wani ya ce shi zai ma mutane kuskure, to illa ne.
To amma wani irin matakai kuke ɗauka kuma ku tabbatar da cewa su al'umman nan sun gane cewar siyar da ƙuri'arsu ba zai haifar musu da ɗa mai ido ba?
Eh to ai ta malam ba ta wuce amin. Kullum bi muke muna huɗuba, muna bin malaman addini, muna bin ƙungiyoyi, muna bin motor parks, muna gwada mutane cewa mu daure mu yi abin da zai amfane mu yanzu, ya amfani 'ya'yanmu, ya amfani jikokinmu.
Amma wasu za su iya cewa ko ƙasa ce daman ta tafi a irin wannan gwadabe tuntuni sayar da ƙuri'a kamar ya zama ruwan dare idan irin wannan zaɓe ya zo. Ba ku ganin cewar za ku sha wahala kafin ku iya ganar da al'umma wannan illa abu?
Ai ita dama ƙazanta idan ta yi yawa, in ka ga ta yi yawa kuma ba a faɗa da ita ba, to an ce ta ci gaba kenan. Duk tarin bala'i, duk tarin al'umma matsala ana iya maganinta. Ba a taɓa samun matsala a duniya da idan aka samu mutanen kirki suka yunkuro suna so yin a ce tafi ƙarfin al'umma. Rashin taɓukawa shine illa. To mu za mu taɓuka. So muke ko da Allah zai aishi rayin muna rayukan muna wannan abun, ‘ya'yanmu da jikoki za su waye gari su ce a akwai wasu da suke faɗa da abun nan, mu ma bari mu ɗora. Don haka matsalar wai dan ta yi yawa bai dame mu ba, za mu ci gaba da yi, mu ba da gudunmawa bakin gwargwado. Fata muke mai maganin abun, idan ma mun kasa wanda za su zo baya sai su ɗora. Wannan shine mafi alaka da a ce an zauna ba a komai.
Kuna ganin cewar sayar da ƙuri'a yana haifar da cin hanci da rashawa kenan a ƙasa ko?
Ai idan aka ce yau wanda zai shiga mulki ya gane cewa kuɗi zai ba da ya shiga ofis, to na ɗaya dai ba zai nemi mutane aiki ba. Na biyu zai gane cewa kuɗi da daba su kaɗai za su bashi mulki. Don haka idan ya shiga ofis, kuɗi zai nemo masu yawa, ya ci riba, ya mai da abin da ya kashe, sannan kuma ya samu kuɗin da zai ƙara ba mutane ya koma ofis. Don haka sayan ƙuri'a da sayar da ƙuri'a illa ne.
To wannan tafiya taku tana ƙoƙari su kansu 'yan takarkaru daban-daban waɗanda suke neman kujeru wayar da kansu cewar kar su yi amfani da kuɗi domin a magance wani abu.
Ai sai da tun safe yau abin da muka yi kenan, sai da muka zauna da su jam'iyyu, sannan muka zauna da 'yan takara, sannan muke zama da ƙungiyoyi. Ran Alhamis za mu zauna da mutane da yawa don a fito ma abun ta hanyoyi daban-daban, kowa ya ba da gudunmawa a ga cewa an yi zaɓen nan lafiya, an gama lafiya. Saboda ba
Akwai wani mataki da kuke gani za ku ɗauka idan aka kama wani ɗan takara da siyan ƙuri'a da irin waɗannan matakai?
To ai ka san mu ba hukuma ba ne, mu namu faɗakarwa. Hukuma dai na nan kuma tana da dokokin da suka hana abin nan. Hakkin mu shi ne mu nusar da al'umma cewa wannan abin zai cutar da mu, mu kauce. Wannan abin yana da amfani, mu bi shi. Amma wanda kuma ya ƙi bi, to hukumar tsaro muna kira gare ta ta yi aikin da ya kamata ta yi A kama mutum a hukunta shi.
Muna godiya.
Madalla.
To, wani irin taro kuke ƙoƙarin shiryawa wajen tunkarar zaɓukan nan domin tabbatar da an kare haƙƙin ɗan adam a kowane mataki?
Wato da mu zaton da muke yi a tunaninmu da kuma tsinkayar abubuwa da muka yi, kamar matsalar maguɗi da siyan ƙuri'a ko siye da sayarwa ta ƙuri'a ita ce babbar barazana ga zaɓe mai wanda yake gabatowa. Amma irin abubuwan da suke wakana yanzu, musamman in ka duba a nan jihar Kano da kuma wurare kamar jihar Sokoto, wato fitintunu da ake haifarwa da yake kaiwa ga kashe-kashen rayuka da faɗace-faɗace da yi wa mutane rauni da ayyuka dai na ta'addanci, wato sun nuna mana cewa wannan shine babbar barazana da take tunkara shi kansa zaɓen. Da haka ɗamarar da muke yi shine mu tanadar da wani yanayi da za mu tara masu ruwa da tsaki, mu haɗa a ƙarƙashin inuwa ɗaya, mu tattauna wannan matsalolin, waya Allah ma samar kanmu mafita tun kafin yaƙi zo ci mu.
Kuna ganin cewar kun fara samun karɓuwa ko kuma al'umma sun fara fahimtar wannan yunkuri da kuke da shi?
Mu kullum aikin da muke yi mu faɗakar, kuma mun yi imani matuƙar dai za ka zo ka isa sako, musamman a nan garin birnin Kano da kuma jihar Kano gabaki ɗaya. Mutane suna da wayewa, suna da ilimi na siyasa, wannan ba sabon abu ba ne. Duk lokacin da ka zo ka yi musu magana ta hankali ta kuma sani ya kamata, suna yi wa kansa karatun ta nutsu kuma suna yin abin da ya dace. Yanzu wannan zaɓe da yake gabatowa, mu abin da muke koke da shi shine irin halayen 'yan siyasa da suke tunzura siyasar ita kanta ta wannan rigingimu da kashe-kashen rayuka. In suna yin haka ne don su tsoratar da masu jefa ƙuri'a kar su fito su jefa ƙuri'a, to wannan abin ya kamata mutane su fahimce shi, kuma wajibi ne a san matakan da ya kamata a ɗauka, musamman jami'an tsaro. Bai kamata a ce mutane suna zuwa suna aika-aika, ana gani mutane suna mutuwa, kuma babu wani wanda ake cewa an kama ba, wanda ake cewa an gurfanar da shi a gaban kuliya. Da haka kamar mutane suna ganin ba wani abin da za a yi. Mu aikin a matsayin mu na ƙungiyoyin da suke sa ido a yadda ake gudanar da demokradiyya, ba wai kawai 'yan ta tsaya akan sa ido akan 'yan siyasar ba, har masu jefa ƙuri'a, har su kansu jami'an tsaron.
Kuna ganin cewar an ɗauki hanya ɗoɗar wajen gudanar da sahihin zaɓe da su kansu masu zaɓen za su iya samun damar yin zaɓe ba tare da hargitsi ko kuma ba tare da wani abu ya shiga zuciyarsu ba?
Ba mu ga wani abu ba da zai nuna mana cewa hukumar zaɓe ta ƙasa ba ta shirya ba. Don haka mu muna mata kyakkyawan zato. Abin da yake tayar mana hankali kawai shine maganar tsaro. Sahihin zaɓe ba zai samu ba matuƙar babu tsaro. Idan aka ce mutane suna zuwa suna yin abin da suka ga dama a gurin zaɓuɓɓuka, tana kaiwa yanzu ana taron siyasa, ana saran mutane, ana kashe su, kuma babu wani abu. Idan aka zo za a yi zaɓe kuma me zai faru? Don haka mu kiran da muke wa jami'an tsaro, musamman hukumar 'yan sanda, ta tashi tsaye ta yi maganin wannan abin a Kano. Mu muna sa ido, kuma idan mun ga an yi ba daidai ba za mu faɗa.
Wancan taron da za ku gudanar, yaushe za a yi shi kuma me za ku fi mai da hankali a kai?
Ranar Alhamis ne za mu yi shi a gidan horar da dimokuraɗiyya na Malam Aminu Kano da ke Mumbayya. Ranar Alhamis ƙarfe 10. Mun tattara dukkan masu ruwa da tsaki wanda suka hada da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ƙungiyoyin 'yan jaridu, ƙungiyoyin matasa, ƙungiyoyin kwadago, ƙungiyoyin masana, ga suna da malaman addini da malaman da shugabannin al'umma kamar ta kabilu daban-daban, da kuma uwa uba su kansu jami'iyyun siyasa. Mun gayyace su. Duk jam'iyyar da take Kano, take da ofis a Kano, take da 'ya'yan jam'iyya a Kano, mun gayyace ta ta zo mu yi zube ban ƙwarya ta wannan matsalolin da suke addabar al'umma, mu tattauna su kuma mu nema wa kanmu mafita.
Muna godiya.
You are in the newsroom of Pyramid FM radio.
Yes.
So what have you got to say?
Well, we have quite a number of things to say regarding the forthcoming 2019 elections.
Right.
We are Network for Justice. It's a human and consumer rights organization, and this organization is concerned with the conduct of elections in Nigeria. It is our view that if elections are good, everybody benefits. If elections are bad, the consequences go round the entire society. Therefore, as an organization, we feel everybody has to contribute and ensure that we have free, fair, and credible elections. This is because nobody loses anything if elections are free, fair, and credible. People should have the right to vote for people of their choices, and their choices should be respected. If we do that, we will find out that there won't be crisis, there won't be violence, there won't be killings, there won't be maimings, there won't be destruction of properties. So you can say free, fair, and credible elections is a win-win situation for everybody. The politicians, the society, the country, everybody benefits if there are free and fair elections. We have always said that people should be allowed to vote, even if it is a mistake. The people should be allowed to make their own mistakes, and they should be allowed to correct it in the future.
Professor, what are part of the gray areas that contribute to the success of elections do you want to bring to the public domain so that the public will be aware and prepare for such?
Yes, well, part of the requirements for free and fair elections is the election body itself to be fair, neutral, and respecter of the rules and games regarding the elections. But fundamentally too, the politicians themselves and the political parties, the contestants, the aspirants must respect the rules and regulations regarding elections. If there is any contest, not everybody will win. Certainly one person will win. So we should go with that notion that it's not a do or die affair. We should go with the notion that I can win, but I can equally lose. Then if I lose, I should remember that one day I can be a winner. So stakeholders are many. We have ad hoc staff of INEC, we have INEC itself, we have the politicians, we have the aspirants, we have the candidates, then we have the voters. Everybody has to play their own role to ensure that the rules of the game are respected. If they are respected, you find out that there won't be any crisis. But if somebody wants to change the rule of the game in the middle of the game, then there will be a problem. Well, this is very true for a number of reasons. One, there are quite a number of those that are jobless. Then there are other youths that are uneducated. There are other youths that have the education, but they are not using the education. It's one thing for you to be educated, and it's quite another for you to use your education to benefit you and to benefit society. But bottom line, many of these things are perpetrated by our young people. But the young people are becoming aware that most of the people who recruit them to go and do these things don't ask their children to go and do the same thing. So they are becoming conscious that they are only being used and they are abandoned after the benefits of the elections are taken over by the politicians. So they are becoming wiser. But bottom line, we need to embrace our young people to make them be aware that there is no how you can succeed through things that are deviant. For example, drug abuse, drug addiction, thuggery, violence, electoral malpractice. All these things will take you nowhere. Because if there are good things, the politicians would have put their children. Since they are not very good things, they bring other people's children to do them. So in this regard, young people are becoming aware, but more work needs to be done to make them even more aware that the best way to manage their lives is not through violence, is not through drug addiction, is not through political thuggery. Well, Nigeria has been experiencing corruption, and we believe politicians have a duty to make major contributions in eradicating corruption in Nigeria. Many a times politicians during campaigns will tell the world that upon being elected, they will fight corruption. But on getting to the office, They abandon the fight against corruption. So it's our duty as civil society organizations, as media people, as religious bodies to remind them that during elections, electioneering campaign, you promised to fight corruption. But here you are in the office and you are not fighting corruption. Therefore, we are reminding you that it's an electoral promise, I mean, it's a campaign promise, please fulfill it. That will encourage law enforcement agencies to get the resources they require to enforce the laws. In a situation where politicians are corrupt, the civil service is corrupt, all other agencies of government are corrupt, then possibility is the resources that are required by the law enforcement agencies to enforce the law and get what they deserve will not be there. Therefore, to be fair to law enforcement agencies, they must be catered for to protect us. But they should also know that they have a duty to contribute and ensure that elections are free and fair, because in a situation where elections are manipulated with the help of security agencies, they should know that in the long run, they will produce more criminals, they will produce more crisis, and they will be the one to contend with it. Therefore, they are only adding more problems to their already existing problem. So they will win also, they will benefit if they contribute and making sure that we have free, fair, and credible elections, because they will have little crisis to contend with.
Thank you very much, sir.
Thank you so much. To abin da ke tafi da mu shine kowa ya san cewa zaɓen da za a yi a Najeriya a wannan 2019 yana karatowa. To mu a ganinmu a matsayin ƙungiya ta Network for Justice, ya kamata mu ba da gudunmawa a tabbatar da cewa wannan zaɓe da izinin Allah da kuma haɗin kan mutane da yawa kamar kafofin yaɗa labarai, ƙungiyoyi masu zaman kansu, malaman addini, kowa ya ba da gudunmawa a tabbatar cewa zaɓen nan an yi shi lafiya an gama lafiya. Dalili shine idan zaɓe ya yi kyau, ƙasa za ta zauna lafiya. Idan kuma aka samu akasi a zaɓe, za ga tashin hankali yana yawaita, kashe-kashe, ƙone-ƙone, ɓata dukiya da sauransu da sauransu. Don haka mu a ganinmu kowa ya ba da gudunmawa, ma'aikatan zaɓe, 'yan siyasa, malaman addini, 'yan jarida, kafofin, kowa ya ba da gudunmawa a ga cewa abin da mutane suka zaɓa to an tabbatar musu da shi. Ba daidai ba ne a ce mutane sun zaɓi kaza an ba su kaza, wani shi ke haddasa fitina. Idan ma kuskure ne, to a bar mutane su yi kuskurensu kuma a ba su dama su gyara kuskurensu. Kar wani ya ce shi zai masu kuskure kuma shi zai gyara musu, yana haddasa fitina. So wannan zaɓe da muke yake gabatowa, ana fatar a yi shi lafiya a gama lafiya. Mutane su fito su zaɓi wanda suka san zai kyautata musu, zai kyautata rayuwarsu.
Misali, 'yan siyasa da yawa suna taka muhimmiyar rawa ta hanyar misali sayan ƙuri'u da kuma sauran har da su kansu jam'iyyun da suke wa takara. Me za ka ce a matsayinka na masani, me za ka ce dangane da wannan?
To mu a ganinmu duk wanda ya sayar da ƙuri'a ya karɓi kuɗi, ya sayar da 'yancin shi da na iyalin shi da kuma 'ya'yan da za a haifa nan gaba. Shi kuma wanda ya sayi ƙuri'a ya sai ma ƙasa fitina, ya sai ma ƙasa lalacewa da ci baya. To mu gane cewa sayar da ƙuri'a da sayan ƙuri'a ba alfanu ba ne ga kowa. Abin da ya dace shine mu sa mu ran mu haƙuri, mu yi abin da ya dace. Baka da wata riba ka yi abin da bai dace ba, amma akwai riba gare ka da 'ya'ya da jikoki idan aka yi abin da ya dace, saboda kafa ɗan ba ne na gina al'umma. Don haka sayan ƙuri'a ci baya ne, sayan ƙuri'a kawo fitina ne, sayan ƙuri'a haddasa cin hanci da rashawa ne, saboda duk wanda ya sayi ƙuri'a zai shiga ofis ɗin sai ya mai da kuɗin shi, sai ya ci riba, kuma zai tara wasu kuɗin ya zo ya ƙara sayan ƙuri'an mutane. Kaga an watsar da al'umma kenan, ba za a yi lamarin al'umma ba. Don haka wannan abu ne wanda bai da kyau, kuma muna faɗa da shi, muna fata jama'a su kiyaye kansu, kar a saya, kar a sayar.
Kusan duk lokacin da ake irin harkoki na siyasa, sau da yawa za ka ga wasu suna amfani da irin tashin hankali wajen tabbatar da cewa sun samu nasara ta hanyar sace ƙuri'a ko sace akwatu ko kuma wannan, kuma yawanci ana amfani da matasa ne wajen yin gudanar da irin waɗannan laifuka. A matsayinka na masani, me ya kamata a ce matasa sun yi a wannan lokaci?
To mu a ganin mu matasa sun fara shiga taitayensu kuma kansu ya fara wayewa. Sun gane cewa waɗanda suke sa su yi wannan abu Ba su sa 'ya'yansu, ba su sa matansu, ba su sa na kusa da su. Sun tura 'ya'yansu karatu ƙasashen waje da gida Najeriya, sun sama masu ayyuka masu kyau, sai dai a sa ɗan talaka ya je ya kuma kashe ɗan talaka ko ya raunata ɗan talaka. To talakawan sun fara ganewa, matasa, cewa ci gaban ƙasar nan ba zai yiwu ba idan suna wannan abu, kuma waɗanda suke sa su ba su sa 'ya'yansu ba. Don haka kan mage ya waye, kuma muna kira gare su kar su ɗauka cewa hanyoyin da ba su dace ba za su kama su ci gaba. Su gane cewa duk wanda ya ce su je su yi abin da ba daidai ba, to a tafi, ya tafi da su da 'ya'yansu su tafi tare. Don haka matasa kowa ya faɗaka, a je a yi karatu, a nemi aikin kirki, a samu ci gaba.
Amma Farfesa, idan kana cewa misali ana ganin matasa sun fara wayewa, wasu za su iya tunanin cewa akari da zaɓen shekara ta 2015 daba siyasa ba a yi amfani da yawanci 'yan siyasa ba, saboda zaɓe ne da aka yi kusan wanda mutane da yawa suke masa zaton an yi zaɓukan daidai da akwai matsaloli a ciki. Amma a baya bayan nan dabar siyasa ta dawo ta yadda har wasu suka rasa rayukansu, wasu kuma suka, akwai manyan jami'an gwamnati ma da sauran 'yan siyasa da da ƙyar suka sha. Duk abubuwan nan kana kanan muna kanan, kowa ya san da wannan.
Haka.
Wannan baka ganin wani koma baya ne?
Eh, koma baya ne to, amma ka san idan da ba su ga, idan da matasan ba su canza ba, abin da ya fi haka muni. Ai da kusan kullum sai an yi. To kuma yanzu ga ma'aikatan zaɓe, ma'aikatan tsaro sun shigo, za su ɗauki matakan da ya dace. Kiran mu shine su abin nan jami'an tsaro su tabbatar cewa duk wanda ya shigo da irin wannan lalata matasa sun yi maganin shi.
Amma sau da yawa ma jami'an tsaron da su ake amfani wajen gudanar da irin wannan rashin gaskiya.
To ai kaga wannan ba daidai ba ne ba. Shi da na sha cewa shi jami'in tsaro haƙƙin shi ne tabbatar an yi daidai, zai taimaka ma aikin shi. Idan kana matsa bana abin nan ma'aikacin tsaro ka taimaka wajen lalata al'umma, to kai za ka sha wahala wajen aikinka. Amma idan kana ma'aikacin tsaro ka taimaka aka yi daidai aka zauna lafiya, aikinka zai ragu, aikinka zai zo da sauƙi, za ka samu nasara a aikinka. Don haka kiran da za a yi ta yi kullum shine a taimaki ma'aikatan tsaro su taimake mu, amma kuma su taimaka ma kansu da kansu su ga cewa an yi daidai don aikinsu ya tafi daidai.
Kusan kullum zaɓe yana karatuwa kusan, kuma kowa ya zuba wa hukumar zaɓe ta ƙasa INEC daga jami'anta da kuma sauran jami'ai na wucin gadi za ta ɗauka domin tabbatar da an gudanar da wannan zaɓe. Menene fatanka?
To fatanmu shine ba zance ne na a mutu ko a yi rai ba zaɓe. Kowa da ya shigo lamarin nan na siyasa ya gane cewa zai iya ci, zai iya faɗuwa. In ka faɗi yau, to za ka iya ci gobe. In ka ci yanzu, za ka iya faɗuwa gobe. Ɗaya kenan. Na biyu, kowane abu da za a yi a zaɓe akwai dokoki. To wannan dokokin kamata ya da 'yan siyasa da 'yan takara da jami'an zaɓe da jami'an tsaro da 'yan ƙungiyoyi masu zaman kansu, duk wanda ke da hannu zancen zaɓe, to a bi dokoki, saboda bin dokokin zai kai mu gaci. Rashin bin dokokin zai shigo da son zuciya, kowa ya abin da ya ga dama, to sai kaga tashin hankali ya faru. Amma idan aka ce ga dokokin zaɓe, jami'an zaɓe su bi, 'yan siyasa su bi, ɗan takara ya bi, kowa da kowa ya bi dokokin zaɓe, za ka ga an yi lafiya, an gama lafiya, kuma a samu nasara, ƙasa ta zauna lafiya.